أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
حميم.
الله أعلم بمراده بذلك.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Saukar da Alkur'ani ya tabbata daga Allah mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu don wasa ba, sai don a kafa hujja da su a bisa tabbatar da ikon Allah da kaɗaitakarsa da kuma ajali abu ambato, shine ƙarewarsu a ranar alƙiyama.
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Su kuma kafirai masu bijirewa ne gabarin abin da ake musu gargaɗi da shi na tsoron Allah da azabarsa.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات.
Ce ne ku bani labari abin da kuke bautawa na gumaka, ku nuna min menene abin da suka halitta a cikin ƙasai, ko kuma suna da tarayya da Allah ne a cikin halittar sammai.
ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Ku zo mun da wani littafi abun saukarwa kafin Alkur'ani, ko kuma wani ragowa na wani ilimi wanda aka samo shi daga mutanen farko, wanda zai nuna cewa wannan da'awar taku ta bauta wani Allah gaskiya ce.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة.
Ba mafi bacewa daga wanda yake bautawa ko yake kiran wanda ba zai iya amsa masa ba har tashin alkiyama, wato masu bautar gumaka kenan.
وهم عن دعائهم غافلون.
Su gumakan nan marabkana ne gabaran bautar da suke musu.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء.
Idan an tashi mutane, sai gumakan nan su kasance masu gaba da su, wanda suna kin abin da suka aikata musu din.
وكانوا بعبادتهم كافرين.
Sai gumakan nan su kasance masu kafircewa da ibadar da suka yi ta gare su.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Idan ana karatun ayoyin Alkur'ani a gare su masu bayanannun ma'anoni, sai kafirai su dinga cewa wannan Alkur'ani tsafi ne wanda yake abin bayyanawa.
أم يقولون افتريه.
Bar dai wani lokaci suna cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kago Alkur'ani.
قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا.
To ce ne musu in ma ni ne na kirkiro shi din a takadiran, to ai ba kwa mallakar wani abu na hana azabar Allah a gare ni.
هو أعلم بما تفيضون فيه.
Allah ne masani da abin da kuke kutsawa cikin sa na lamarin Alkur'ani.
كفى به شهيدا بيني وبينكم.
Ubangiji ya isa mai shaida tsakanin ni da ku bisa gaskiya ta.
وهو الغفور الرحيم.
Shine mai gafara ga wanda ya tuba zuwa gare shi, mai rahama ga bayansa.
قل ما كنت بدعا من الرسل.
Ce ne musu ni ban kasance farau daga cikin manzanni ba.
وما أدري ما يفعل بي ولا بكم.
Ban zama farau a cikin manzanni ba, saboda tunda ba ni kaɗai ne ta zama manzan Allah ba.
نتبع
Tunda haka ne kuwa, ai an yi annabawa da yawa, kuma sun zo an samu wanda suka ba da gaskiya da su. Don haka wato da a ce shi kaɗai ne ya zo ya ce shi ne Rasulullahi, to masu musun ma sai ce to suna masa sun zo na abin da ba taɓa yi ba. Amma an sha yin annabawa, sun zo da dama sun wuce, wasu sun ba da gaskiya da su, wasu ba da gaskiya da su ba. To menene zai sa kuma shi ba za a ba da gaskiya da shi ba da ya zo a irinsu ɗin?
إن أتبع إلا ما يوحي إلي.
Ni ba na sanin komai sai abin da ake wahayinsa zuwa gare ni.
وما أنا إلا نذير مبين.
Ni ban kasance ba sai mai gargaɗi, mai bayyana gargaɗi a gare ku.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم.
Ce ne ku bani labari idan Alkur'anin nan da na zo muku da shi ya kasance daga Ubangiji yake, sannan kuma wato mai shaida Ya zama ya yi shaida akan cewa gaskiya ne, amma ku kuka kafirce da shi, bayan kuma mai shaida ya yi shaida akan cewa gaskiya ne, shine Abdullahi dan Salamu, yana cikin muminai na Yahudawa. To idan aka ta tabbata, shin ku ba masu laifi ba ne? Ya zama kuma shi ya ba da gaskiya da shi, amma ku kun ƙi ba da gaskiya da shi, shin ku ba ku zama masu laifi ba? Kun zama masu laifi.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wallahi Allah ba ya shirya mutane azzalimai.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه.
Kafirai suka dinga cewa da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, da imani da Allah gaskiya ne, to da yi sahabbai ba za su riga su zuwa gare shi ba.
وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
To tunda masu faɗar haka ba su shirya da Alƙur'anin ba, to da sannu za su dinga cewa Alƙur'ani wato ƙage ne daɗaɗɗe.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Kuma kafin saukar da Alƙur'ani, ai an saukar da Attaura, littafin Annabi Musa, wadda ta kasance limamiya ta shirya, sannan rahama ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da ita.
وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا.
Shi ko wannan Alƙur'ani littafi ne mai gaskatawa da abin da ke gabansa na talifai, kuma balarabe ne shi, don ka dinga gargaɗar da mutane da suka zalunci kawukansu da kafirci.
وبشرى للمحسنين.
Albishir ne shi ga masu kyautatawa da imani.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wallahi waɗanda suka ce Allah ne Ubangijinmu, sannan suka tabbata akan bautar Ubangiji ɗin, to waɗannan ba tsoro gare su wurin alkiyama, sannan ba za su yi baƙin ciki ba.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها.
Waɗannan su ne 'yan aljanna masu tabbata cikin ta, babu ran da za su fita. Allah ya sa muna tare da su.
آمين. جزاء بما كانوا يعملون.
Dan sakamako daga abin da su kasance suna aikatawa na biyayyar Allah.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Yi wa mutum wasiya da kyautatawa ga mahaifan nan nasa.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Mahaifiyarsa ta samu cikinsa a cikin tsananin wahala, sannan kuma ta ɗauki cikinsa a cikin tsananin wahala.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Ta samu cikinsa a wahala, ta haife shi a wahala, sannan samun cikin nasa da yayansa da abin da yake na shayar da shi, za a ga an ƙirga wata 30 kenan ana hidima da shi kafin ya faɗo cikin filin samuwa.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه.
Sai lokacin da ya kai cikar ɓamarsa, ya zama ƙarfinsa ya cika, shekara 30 kenan ko 33 ko kuma 40, ya cika shekara 40 ɗin, to a nan ne sai yake cewa, ya Ubangiji, ina so ka kimsa mun na gode wa ni'imar da kai mun, sannan kuma ka kimsa mun na gode wa ni'imar da kai ta ga mahaifana.
وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Sannan Allah ka kyautata mun, ka gyara mun a cikin zuriyata. Hakika ni na tuba zuwa gare ka, wani na kasance daga cikin masu kaɗaita ka, masu ba da gaskiya da kai. An ce wannan ta sauka akan Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kare da gare shi, lokacin da ya cika shekara 30 daidai, bayan shekara 2 da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama shi ya ba da gaskiya da Allah. Mahaifansa guda biyu da mahaifiyarsa da kuma mahaifinsa sun ba da gaskiya da Allah. Sannan ɗansa Abdulrahmani ya ba da gaskiya da Allah. Sannan kuma jikansa Abu Atiki shi ma ya ba da gaskiya da Allah. Ya kalli wannan ni'ima ya ce, Ubangiji, wannan ni'ima ta isa ka. Allah ka yadda in gode maka.
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة.
Waɗancanan ka ne ake karɓar kyakkyawan abin da suka aikata, sannan ake tsallake miyagun ayyukan nan nasu, suna daga cikin yan aljanna.
وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Alkawarin gaskiya ne wanda aka kasance ana alkawarta musu a duniya.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن.
Wanda ko yake cewa da iyayensa, yake cewa wato tur da su, to wannan wai dan me za su dinga masa alkawarin cewa za a fitar da shi da kabari bayan ya mutu, bayan tsare ku al'ummatai da yawa sun zo sun wuce tun kafin shi, ba fito da su ba, suna wato tambayan cewa suna neman taimako na komowa ɗin.
إن وعد الله حق.
Sai shi wanda ake gaya masa haka ɗin sai ya ce, wailaka, Kaicanka, ka halaka da wannan abin da kake faɗa. Ka ba da gaskiya da cewa Allah mai iko ne kan tashin kowa bayan ya mutu. Kuma wallahi alƙawarin Allah na tashin halittu bayan sun mutu gaskiya ne.
فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Duk da wannan nasiha da aka masa bai karɓa ba, sai ce maganar da ya tashi mutum daga kabari, sai ce wannan bai kasance ba sai dai tatsuniya ce irin ta mutan da.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
To masu wannan zance su ne waɗanda faɗin Allah na azaba ya tabbata a kansu a cikin al'ummatai waɗanda suka wuce gabaninsu na daga mutane da aljannu.
إنهم كانوا خاسرين.
Hakika su sun kasance taɓaɓɓu.
ولكل درجات مما عملوا.
Kowanne daga muminai da kafirai suna da sakamako na abin da suka aikata na alkhairi ko sharri.
وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Da sun Allah zai cika musu sakamakon ayyukansu, su ba za a tauye musu komai ba.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها.
A ran da ake tashi waɗanda suka kafirce ana kora su a cikin wuta, ana cewa da su kun tafiyar da daɗaɗen lokatanku da jin daɗinku a cikin rayuwar duniya, kun ji daɗi da duniya.
فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
To a yau azabar kunyata, azabar wulakanci, saboda abin da kuke girman kai da shi shine imani da Allah a duniya, a cikin rayuwar ƙasa, a cikin kan doron ƙasa. Sannan kuna yawan nan girman kai ba da haƙƙi ba, da kuma abin da kuke fasikanci da shi.
واذكر أخا عاد إذا أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله.
Tambayi ɗan uwan Adawa, shine Annabi Hudu alaihi salam, lokacin da yake gargadar da mutanensa a cikin gun da ake ce masa Ahqafu, wata zaza ce a cikin ƙasar Yaman. A halin manzanni wato lokacin sun wuce da dama gaba gare shi, ba a turo wanda yake zai wa'azi zuwa mutanen wannan zamani ba. Yace da su, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani an bautawa sai shi kaɗai.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Sai hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai girma gare ku idan kun bauta wa wani Allah.
قالوا أجئتنا لتافكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Sai suka ce masa ya zo musu ne dan ya kawar da su gabarin abin da iyayensu suke bautawa na gumaka, to shikenan ya zo da abin da yake musu alƙawari da shi na azaba in sun ki bautar, in ya kasance daga cikin masu gaskiya.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أريكم قوما تجهلون.
Annabi Hud ya ce hakika sanin lokacin da wannan azaba za ta zo muku ya tabbata ga Allah, sai dai ni ina iya muku da aikin nan na Ubangiji na, kuma ina yin nasiha gare ku.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
Yace ina iya muku da aikin nan na Ubangiji na, sai dai ni ina ganin ku mutane ne da kuke jahiltar ƙarshen lamarinku. Sai lokacin da suka ga wato wannan azaba ta bujuro gare su, ta tunkaro su, ta toshe sassan sama, suka ce wannan wato wani ruwa ne wanda yake fuskanto zazaikunsu don ya shayar da su ni'imar ruwa.
بل هو ما استعجلتم به.
Annabi Hudu ya ce ina, wannan ba hadarin ruwa ba ne, hadarin azaba ne. Abinda kuke garajen cewa maza maza zai sauka akan kuɗin nan na azaba shine ya doso ku.
ريح فيها عذاب أليم.
Iska ce wadda azaba mai raɗaɗi ta tabbata a cikinta.
تدمر كل شيء بأمر ربها.
Tana halakar da duk abin da ta bi ta kansa da umarnin Ubangijinta.
فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم.
Sai suka waye gari ba ka ganin komai sai guraben zaman su.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Irin haka muke tsirar da mutane, muke saka mutane masu laifi.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه.
Wallahi mun tabbatar da wa'ancan mutane, mutanen Annabi Hudu, a cikin irin abin da muka tabbatar da ku a cikin sa, ya ku mutanen Makka, a cikin ƙarfi da dukiya, yadda kuke jin kuna da dukiya, kuna da ƙarfi, su ma haka muka ba su dukiya da ƙarfi, su mutanen Annabi Hudu din.
وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة.
Muka sanya musu kunnuwa, muka ba su idanduna da zukata.
فما أغني عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله.
Amma sai gashi kunnuwan nan nasu da idandunan su da zukatansu ba su amfana musu komai ba Domin sun kasance suna musu da ayoyin Allah.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Abin da suke izgili da shi ne azabar Allah ya sauka akan su.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Wallahi mun halakar da abin da ke daura da ku na alƙaryatai yayin da suka ta annabawan su irin Samudawa da Adawa da mutanen Annabi Lutu. Allah ya ce muka bayyana ayoyi bayyanawa kan bayyanawa don ko su komo gaban kafircin su su ba da gaskiya da Allah.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة.
To sai ba su ba da gaskiya da Allah ba. Allah ya ce sai muka halakar da su. Kuma me ya hana lokacin da muke halakar da su ɗannan waɗanda suka riƙa ababen bauta ba Allah ba, me yasa ba su zo sun hana wannan azabar a tare da su ba?
بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم.
Bari dai sun kauce, sun ɓace gabaransu. Dama cewa bautar gunki tana da amfani, wannan kawai ƙagensu ne.
وما كانوا يفترون.
Da abin da suka kasance suna ƙage.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Ambata ya sallallahu alaihi wasallama lokacin da muka karkato da wani yanki na aljannu, ana ce musu jinnun nasibina. Wasu aljannu ne wanda suke a ƙasar Yaman, ko kuma aljannun Ninawa a garin Mosul. An ce sun kasance su su bakwai ne ko su su tara. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wurin da ake ce masa Baɗin Nakhlata, to sai ya kasance yana yin sallah, yana sallah asuba. To yana cikin karatun Alkur'ani, ya bayyana da karatun, sai suka jiyo. Sai kuwa suka ji daɗin karatun nan. Nan da nan Allah ya jefa shiriya a cikin zukatansu, suka musulunta. Abin da suka riƙe ne daga shiriyar nan Alkur'ani suka ɗiba shi ma suka tafi zuwa mutanensu a Yaman ɗin, suna kira zuwa ba da gaskiya da Allah.
فلما حضروه قالوا أنصتوا.
Lokacin da suka halarto wajen wannan karatu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce da junansu, kowa ya kawai, ku yi kawai, ku yi shiru.
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Lokacin da aka gama karatun, suka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, suka kiyaye, sai suka koma zuwa mutanensu su ne musu wa'azi da abin da su ma suka ji na Alkur'ani.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Suka ce, ya ku jama'ar mu, lalle mun ji wani littafi da ake ce masa Alkur'ani da aka saukar da shi bayan abin da aka saukar wa Annabi Musa. Shi mai gaskatawa ne ga abin da yake gabansa na Attaura da kuma abin da yake bayansa, sannan kuma yana shiryawa zuwa tafarkin gaskiya, addinin Musulunci kenan. Sai muka ba da gaskiya da shi.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Ya ku jama'a mu, ku amsa wa da'iyar lahi, shi ne mai kira zuwa Allah, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, zuwa imani. Ku ba da gaskiya da shi, Allah sai ya gafarta muku dukkanin zanubanku kuma ya kankare muku duk abin da kuka aikata a baya.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Shi kenan kalmar ƙaum a Larabci ana iya gaya wa taron mutane a ce musu ƙaum, ana kuma iya gaya wa taron aljanu a ce musu ƙaum. Da mutane da aljanu duk ƙaumu ne. Shi yasa sai aka ji ban ce ya ƙaumana, ya ku mutanenmu ba, sai ce ya ku jama'ar mu. Jama'a su ne ƙaumu. Za a kira mutane da jama'a, za a kira da aljanu da jama'a.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Duk wanda baya amsa wa da'iyar lahi, kira zuwa Ubangiji, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to fa ba zai iya ɓoye wa Allah a cikin bayan ƙasa ba, sannan kuma wato ba zai samu su mataimakan da za su hana azaba Allah gare shi ba.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa kansa sunaye wanda Shehu Jazuli ya kawo su guda 201. To yawancin sunayen shine da kansa ya ambaci kansa da waɗannan sunayen. To kuma ga waɗansu sunayen da Allah ya ambace shi da su, daga cikin su gashi akwai da'iyar lahi, akwai Abdullahi, duk a cikin Alkur'ani Allah ya ambace shi da su sallallahu alaihi wasallam.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى.
Shin ba su gani ba cewa Allah da ya halicci sammai da ƙasai bai gajiya ba da halittarsu? Ba su gane cewa mai iko ne akan ya Ya tashi matacce bayan ya mutu ba?
بلى.
Wallahi Allah mai iko ne kan tashin kowa.
إنه على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا.
Ran da ake bijirar da kafirai akan wuta, ana yi musu azaba, ana cewa da su, yanzu wannan azabar da ake muku ba gaskiya ba ce? A sannan sai ce, wallahi muna rantsuwa da Ubangiji mu azabar nan gaskiya ce.
قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Sai Allah ya ce ku ɗanɗana azaba saboda abin da kuke kafircewa da shi.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kai juriya kan cutar da mutanen ka suke maka, irin yadda ma'abuta ƙudurin aniya na daga annabawa suka yi haƙuri, suka yi juriya. Annabawan nan suka zo kenan kafin kai.
كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من النهار.
Wala tasta'jil lahum, kar kai musu garajen addu'ar cewa ai maza maza ai musu azaba, ka dan jinkirta musu har sai sanda Ubangiji ya baka umarnin kai musu addu'a ta azaba din. Idan azaban nan ta zo ta sauka a kansu, kai ka ce in sanda suke ganin ta, sanda ake suke ganin abin da aka musu alƙawari na azabar, ba su taɓa zama a duniya ba sai misalin sa'a ɗaya tal daga cikin wuni.
بلى.
Shi wannan Alƙur'ani isar da aike ne na Allah.
فهل يهلك إلا القوم الفاسقون؟
Ba kowa ke halakarwa ba sai mutane fasikai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Wannan sura ana kiranta Suratul Qitali, ana kuma kiranta Suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowanne a cikin da sunanta ne. Waɗanda suka kafirce daga mutanen Makka, sannan suka tare mutane ga barin imani da Allah, Allah ya tabar da ayyukansu baki ɗaya.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم.
Su ko waɗanda suka ba da gaskiya da Allah na Ansaru da Muhajiru da wasunsu, sannan suka aikata ayyuka kyawawa, suka ba da gaskiya da abin da aka saukar da shi ga babban bawan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na Alkur'ani, wanda shi gaskiya ne tabbatacciya daga Ubangijinsu, waɗannan Allah yana kankare miyagun ayyukansu, ina gyara halayen nan nasu, ba za su yi saba masa ba.
وأصلح بالهم.
Ya gyara halayen da ke tsakanin junansu.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم.
Wannan ya tabbata domin kafirai sun bi son zuciyarsu, kuma lalle waɗanda suka ba da gaskiya da Allah sun bi abin da yake na gaskiya, shine Alkur'ani daga Ubangijinsu.
كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Haka nan Allah ke saba wa mutane misalce misalcen su.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب.
In kuka gamu da waɗanda suka kafirce da Allah, sai ku yi ta dukan wuyakensu.
حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق.
Har sai lokacin da ya zama kun karnanta a cikin kashe su, sai kuma ku tsananta ɗaure su.
منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها.
To ko dai ku yi kyauta a gare su da alkhairi, kawai ku sake su, ba cewa ba tare da sun ku riƙe su sun ba da fansa ba, ko ku riƙe sun zama bayi ba, ku musu alkhairi kawai ku sake su, ko kuma su ba da kuɗi su fanshi kansu, har dai sai an ce yaƙi ya ajiye ɗamararsa, ma'ana sai an ce an daina yaƙi.
ذلك.
Yadda muka baka wannan labari ya sallallahu alaihi wasallama.
ذلك.
Yadda muka baka wannan labari ya sallallahu alaihi wasallama na abin da muka faɗa a baya.
ولو يشاء الله لانتصر منهم.
Haka kuma idan da Allah ya ga dama, yadda ya taimake ku a kansu, to wanda ya ga dama sai kuma ya taimaki kafirin a kanku.
ولكن ليبلو بعضكم بعضكم ببعض.
Sai dai Ubangiji yana kaddara haka, wataran ku yi nasara da kafirai, wataran kafirai su yi nasara da ku, dai ya dinga jarraba shashin ku akan shashi.
والذين قاتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Waɗanda suka yi yaƙi a cikin taimakon addinin Allah, Allah ba zai taɓar da ayyukansu ba.
سيهديهم ويصلح بالهم.
Da sannu Allah zai shirye su, zai kuma gyara halin da ke tsakanin junansu da junansu.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Zai shigar da su aljanna su wanda ya sanar da su ita tun suna cikin kabarinsu a kwance.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Zai shigar da su aljanna, yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum, Zai shigar da su aljannar da ya sanar da su ita. Me ma'anar Allah ya sanar da mumini aljanna? Ma'anar wannan shine, wato idan aka ce mumini ya koma zuwa mahaliccinsa, an kwantar da shi a gidan kabarinsa, to ni'imar da za a fara bashi ta farko shine duk lokacin sallah idan yayi, sai a dinga nuna masa fim na gidansa na aljanna, idan ya gani irin ni'imar da Allah ya ajiye masa a ciki. Ga hurun nan, ga kusurun nan, ga wildanu nan, ga wannan abincin nan na ni'ima iri-iri da abin sha na ni'ima iri-iri, ga waɗannan ƙoramar suna kwarara, a ce wannan duk gidanka ne, duk ni'ima ka ce. Saboda haka, saboda yawan ganin gidan nasa na aljanna, idan an ce kuma an tashi, kuma an ce an yi hisabi an gama, to da an ce a tafi aljanna, ba wannan aljanna da yake buƙatar sai wani ya nuna masa gidansa, saboda dama ya saba da ganin gidan. Saboda haka ana tashi zai tafi cikin aljanna da arrafaha lahum, wanda Allah ya san da su ita. Masu ita dama sun san, kowa ya san gidansa. Shine abin da Allah ke gaya mana a nan. To kuma akasin haka shine ga 'yan wuta. Su kuma babban bala'in da za a fara jarraba su da shi, dan wuta daga sanda aka turbuɗe shi a cikin kushewarsa, to fa daga sannan kuma duk lokaci-lokaci za a dinga nuna masa ga gidansa a wuta, ga irin bala'in azaba da za a dinga yi masa, wanda ganin wannan bala'in kaɗai ya isa musiba. Haka za a yi ta masa, a yi ta masa, a yi ta masa. Saboda haka shi ma idan an ce an tashi, ba shi da buƙatar sai wani ya gwada masa ya ce ga gidansa. Sai dai bambanci, dan aljanna shi da kansa zai kai kansa ya shiga, amma shi dan wuta a cikin sarƙa wuta za a ɗaure shi, a wurga shi, a jefa shi ciki. Wal iyazu billahi.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in kun taimaki addinin Allah, in kun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kuma Allah zai taimake ku, zai kuma tabbatar da digadiganku akan abin da yake na wato tsanani. Idan kun hau, Allah ba zai bari ku zame ba. Wannan yana nuna cewa wato in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah sai ya taimake ku. To babu wani ɗan adam da yake da ikon da zai taimaki Ubangiji, sai dai Allah ya taimaki ɗan adam. To a nan da Allah ya ce in an taimaki Allah, abin da yake nufi da a taimaki Allah shine a taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a taimaki addinin Allah. Daga sanda Allah ya taimake ka, ka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka taimaki Allah. In ka taimaki addinin Allah, ka taimaki Allah. Ta yaya ake taimakon addinin Allah? Ya zama idan Allah ya baka damar da za ka iya zama ka dinga sanar da addinin, malami ne kai, a murshidi ne kai, mai shiryawa ne, to ka dinga sanar da addinin, kana koya wa mutane ga yadda addinin yake, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda ake sallah, ga yadda ake azumi, ga yadda ake aikin hajji, ga yadda ake ba da zakka, ga yadda ake kaɗaita Ubangiji. Sannan irin abubuwan da suka shafi mu'amala, ka dinga koya wa musulmi irin yadda musulunci ke koyar. To wannan taimakon addini ne. Taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma shine mutum ya zama mai taimakon sunnarsa. Ka dinga taimakawa addinin da ya zo da shi, ka taimaki irin sunnarsa, abin da ya shafi janibinsa ka tsaya iyayenka, ka ga cewa ka ba da gudunmawa akan kare martabarsa. Duk abin da ya karo da taɓa mutuncin Annabi alaihi salatu wasalam, to kai ma ka buga masa karo. Ka dinga ba da kariya a ilimce, a hikimance, kana ba da kariya akan abin da zai taɓa mutuncinsa, sannan kuma kana ƙoƙarin ba da gudunmawa kan abin da zai ƙara wa al'ummar musulmi soyayyarsa a cikin zuci. To duk wannan yana cikin taimakon Ubangiji subhanahu wataala. Allah ka taimaka mana.
آمين. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Su kuma da suka kafirce, halaka ta tabbata gare su, Allah kuma ya tabar da ayyukansu.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Wannan ya tabbata domin sun ƙi abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani, saboda haka Allah ya lalata ayyukansu.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Me yasa ba su tafiya a bayan ƙasa ba, su duba su ga yaya ƙarshen waɗanda ke gaban su ya kasance?
دمر الله عليهم.
Ubangiji ya yi rugurgu da su saboda ƙin ba da gaskiya da annabawansu.
وللكافرين أمثالها.
Kuma sauran kafirai ma irinsu irinsu sun sami irin misalin wannan dambarewa da Allah ya musu.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Amma taimakon da Allah yake wa muminai ya tabbata ne saboda Allah shi ne mataimakin waɗanda suka ba da gaskiya da shi, Sannan su kuma kafirai ba su da mataimaka.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wallahi Allah yana shigar da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, suka aikata kyawawa, ina shigar da su aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Su kuma kafirai suna jin daɗi a duniya, suna cin abinci irin yadda dabbobi suke cin abinci, irin yadda dabba za ta ci abinci don ta rayu, saboda in ba ta ci abincin ba sai ta mutu. To su ma haka suke. Idan mutum ya zama zai dinga cin abinci kawai don ya rayu, amma abincin nan da yake ci baya ƙoƙarin ya ji cewa in ya ci abincin kuma da me zai amfani kansa a addinance da wannan abincin, to ya zama kamar dabba. Yana ci don ya rayu, ina ci don kada ya mutu. Wadda dabba ma haka take. To abin da ake nufi a nan, duk sanda mutum ya ci ya ƙoshi, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan ƙoshin a wani abu na ibadar Ubangiji. Shi ne abin da ake nufi. Allah ya ba mu albarkacin Shehu Wali Umar na Zazzau, malamin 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 Shehu Wali Umar. Wali Umar malamin Alƙali Ibrahim ne. Alƙali Ibrahim malamin Malam Kabara ne. Shi Wali Umaru, shi babban, shi kuma irin kwatanta wannan, wato kullum da daddare zai ci abinci ya ƙoshi, a kawo masa abincin alfarma, su kajin nan, su waye, duk zai ci ya ƙoshi dam. To amma a ran nan sai kuma ya kwana yana sallah. Duk wannan abin da ya cika cikinsa da shi kuma sai ya narke shi abin Ubangiji. To haka ake so. In mutum ya samu lafiya, ya yi amfani da ita a abin da zai yarda da Ubangiji. Mutum ya ƙoshi, to kada ya kwanta ya yi amfani da wannan ƙoshin kawai ya ta shirgar bacci. Ya yi wani abu ko yaya wanda zai zama ya narkar da wannan abincin a cikin yardar da wanda ya bashi wannan ƙoshin, shine Allah.
وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Akwai da yawa daga mutanen alƙarya wanda sun fi mutanen garinka ƙarfi, mutanen Makka, waɗanda suka fidda kai daga cikin mahaifarka ta Makka. Allah ya ce duk na halakar da su, duk da ƙarfin nasu. Kuma sanda zan halakar da su, ba su samu wani mataimakin da zai hana halakar wanda Allah zai musu ba.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Yanzu wanda ya kasance bisa hujja daga Ubangijinsa, su ne muminai, sa zama kamar waɗanda shaidan ya ƙawata musu ayyukansu, suka dinga ganin ayyukansu kyawawa, su ne kafirai, suka dinga ganin son zuciyarsu? Ai ba za su yi daidai ba.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Misalin aljanna wadda aka alkawarta wa masu tsoron Allah ita.
فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
Shi ne a cikin wannan aljanna akwai ƙoramai na ruwa wanda yake ba, wato tacaccen ruwa wanda yake ba mai jirkita da wani abin da yake zai ɗan gayyara shi ko ya canja shi ba, da kuma ƙoramai na nono wanda ɗanɗanonsa baya canjawa saɓanin nonon duniya, da kuma ƙoramai na giya masu daɗin sha, masu daɗin haɗewa, waɗanda za su dinga sha zuwa gare ta, da kuma ƙoramai na zuma wanda wannan ƙorama ta zuma, zuma yana gudana wanda yake abin tacewa, ba wanda yake mai cuɗanya da abin da yake na kakinsa ba.
ولهم فيها من كل الثمرات.
Dukkan kayan marmari sun tabbata a gare su a cikinta.
ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار.
Gafara daga Ubangijinsu. Yanzu wanda yake cikin wannan ni'ima da wannan alkhairi ya zama kamar da zai dawwama a cikin wutar jahannama? Ai ba za su yi daidai ba.
وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Aka shayar da su ruwa mai tsananin zafi, ya dinga yanyanke kayan cikinsu.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
Akwai daga cikin kafirai wanda yake sauraro zuwa gare ka a lokacin da kake huɗuba, ya sallallahu alaihi wasallam, har sai idan kuma sun fita daga inda kake, sai su dinga cewa wai me yake faɗa ne ma ɗazu ɗazu, saboda raini da abin da suka ji hudun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
To waɗannan su ne waɗanda Allah suka bi soye-soyen zukatansu a cikin munafunci.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Waɗanda suka shirya su ne muminai, Allah ya ƙara musu tsoron Ubangijinsu, sannan kuma ya ƙara musu wato tsoron Allah.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها.
Ba komai suke sauraro ba sai alƙiyama ta zo musu lokacin da ba sa tunanin zuwanta. Ita kuma alƙiyama gashi dukkanin alamominta sun riga sun bayyana. Daga dai babbar alama ta zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga farkon duniya Allah ya dinga aiko manzanni lokaci bayan lokaci. In lokaci ya zo aka aiko manzo ya kira zuwa Allah. In shekaru suka ja, idan ana da buƙatar mai gargaɗin, sai a sake aiko wani. Idan lokaci ya kuma ja, sai a sake aiko wani. Haka ake, haka ake, har kuma sai aka kawo annabin ƙarshe. Me yasa manzo Allah zama annabin ƙarshe? Saboda ya zo a ƙarshen duniya. Shi na ƙarshe, duniyar ma ta ƙarshe ce. To saboda haka zuwansa yana cikin cewa alƙiyama ta kusa. Shi ne a wannan ma'anar hadisin da yake cewa bu'istu ana wasa'atu ka hatayn, yake gwada tsakanin wannan da wannan. An aiko ni tsakanin zuwa na da alƙiyama kamar waɗannan guda biyu. Bambancin ɗan yatsan sabbaha da wanda yake na tsakiya, za ga tazarar ba yawa. Kuma daga shi ba wani annabi da zai ƙara zuwa. Duniya ta ƙare kenan.
فأنى لهم إذ جاءتهم ذكريهم.
Amfanin wa'azantuwarsu in suka sake ba su wa'azantu ba, ba su yi imani da Allah ba sai da alƙiyama ta zo, to imanin nasu a sannan ba zai musu amfani ba, don Allah ba zai karɓa ba.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka sani kuma ka dawwama akan faɗin la ilaha illallah, sannan ka nemi gafara ga zunuban nan na al'ummarka, kuma ka nemi gafara, ka dinga neman gafara ga zunuban muminai maza da mata.
والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah ya ce wato ka dinga neman gafara ga zunubanka. To in Allah ya ce zunubansa a nan an danganta masa, to dangantawa ce zuwa gare shi don mu al'ummarsa mu ji kuma kwaikwaita, amma ba shi Allah yake ne da shi cewa ya gafara ga li dhanbihi ba. Babu abin da yake na daga zunubi wanda za a ce an taɓa danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsarkake shi, ya tsare shi daga dukkan abin da ya danganci saɓawa Allah. Bai san komai ba sai biyayya ga Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka inda duk aka ji Allah ya ce wato ya nemi gafara, aka ambaci zambo, to ana nufin mu al'ummarsa ake nufi. A wata ma'ana kuma yayi dan ya koya mana. In mun ga yayi, to ai mu ma za mu yi, saboda an ce muna da uswa kyakkyawa daga gare shi. To saboda haka idan muka ga yayi, musamman ko mu yi la'akari da cewa shi Allah ya gafarta masa duk abin da ma za a ce wannan wani abu ne, Allah ya ce ya gafarta masa, da abin da yake a baya da abin da zai kasance a gaba, duk an gafarta masa. To idan shi yayi, to mu kuma ai mu ne min babi aula wanda muke wato kace-kace a cikin saɓawar. To shi kenan mu ya kamata mu tabbata a cikin neman gafarar Ubangiji ɗin.
والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah yana sane da majuyarku da matabbatarku.
ويقول الذين لولا نزلت سورة.
Kuma wata fassara ta ma'anar wastaghfir li dhanbika, wato wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafara. Shi istaghfir fi'ili ne amri na yin istighfari, ka dinga neman gafara. To istighfari shine ka ce astaghfirullah al'azima, astaghfirullah al'azima, astaghfirullah al'azima. To shi istighfari ai wani nau'i ne daga cikin nau'in zikirai. Irin yadda zaka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallama, Allah ya baka lada. Yadda zaka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allah ya baka lada. Haka zaka ce astaghfirullah al'azima, kuma Allah ya baka lada. Saboda haka idan muka ɗauki istighfarin ma shi kansa a matsayin wani nau'i ne na daga zikirai, da manzon Allah shi ma Allah ya ce masa zikiri. Sanda da aka umarce mu da cewa mu yi zikiri, shi ma yana cikin wanda aka umarta da ya zikirin. Yadda aka umarce mu da zikiri, to shi ma an umarce shi da yin zikiri. Da haka in ma an ce da shi ya nemi gafara ɗin, to a matsayin neman gafara na cewa zikiri ne daga cikin zikirai, shikenan sai ya yi. Ba wai dan yana da laifin ba, ba saboda yana da laifin ba. Amin.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة.
Waɗanda suka bayar da gaskiya suna cewa me yasa ba za a saukar da sura ba?
wadda za a yi musu umarni da fita yaƙi a cikinta.
فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولي لهم.
Suna cewa ina ma a saukar da aya ko sura wadda za a yi umarnin a fita a yi jihadi a ciki. To kuma shikenan, da an saukar da sura cewa a fita a yi jihadin, sai aka ce aka ambaci yaƙi a ciki, sai ka ga waɗanda munafunci ke cikin zukatansu, su ne munafukan, suna duba zuwa gare ka irin duban mutumin da mutuwa ta zo masa. Da can suna cewa a ba da umarnin a fita a yi yaƙi, suna cewa suna so su fita su yaƙi. To kuma an ce a fita a yi ɗin, to sai munafukai ga suna kallon wannan, suna kallon wannan, suna kallon shugaba alaihi salatu wasalam, sai ka ce mutumin da mutuwa su zo masa. Fa'aule lahum ta'atun wa qawlun ma'ruf. Allah ya ce abin da ya fi cancanta a gare su, a fi dacewa da su, shine su biyayya ga Ubangiji. Da aka ce su fita yaƙi nan, to su fita, su faɗi magana kyakkyawa wanda Allah zai ba su lada akan wannan faɗin abin da za su faɗa ɗin. To da haka suka da yafi musu alkhairi.
طاعة وقول معروف.
Shi ne fa'aule lahum, fa'aule lahum mubtada ne. Abin da ya fi cancanta gare su da'atu wa qawlun ma'ruf, su yi da'a, su yi magana kyakkyawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Idan lamarin na ya tabbata na fita yaƙi, da za su gaskata Allah da imani, da ya kasance mafi alkhairi gare su.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
To lalle ya kusanta idan kuka ba da baya ga barin imani, to za ku yi ɓanna a bayan ƙasa, za ku dinga yanyanke abin da yake na zumuncin nan naku, za ku koma zuwa rayuwa irin ta jahiliya.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Su kuma su wannan rayuwar su ne waɗanda Allah ya tsine musu albarka, ya kurumtar da su ga barin jin gaskiya, ya makantar da idan su ga barin ganin gaskiya.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Shin ba sa tunani a cikin ma'anonin Alƙur'ani, ko rufe-rufe ne ya tabbata a cikin zukata wanda suke hana su fahimta Alƙur'anin?
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Wallahi waɗanda suka juya akan digadiginsu akan a cikin munafunci bayan abin da ya bayyana gare su na gaskiya, shaidan ne ya ƙawata musu yin haka.
وأملى لهم.
Kuma ka jinkiri gare su, ya sallallahu alaihi wasallama.
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر.
Wannan ya tabbata gare su saboda suna cewa da waɗanda wato suka ƙi abin da Allah ya saukar da shi, suna cewa za su bi su a cikin shashin umarnin da za su ba su.
والله يعلم أسرارهم.
Allah yana sane da asiransu.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟
Yaya halinsu zai kasance idan mala'iku sun zo ɗaukar rawukansu, suna dukan bayayyakinsu da fuskokinsu da gudumai na baƙin ƙarfe?
ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Wannan ya same su ne domin sun ƙi abin da Allah wato ya ba su umarni da shi na biyayya gare shi, sannan kuma wato sun juya akan digadiginsu akan munafunci. Saboda haka Allah ya fushi a kansu, kuma wato sun ƙi yin abin da za su samu yadda Allah ta cikin ayyukansu na ibada.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم؟
Yanzu waɗanda munafunci yake cikin zukatansu suna zaton cewa Allah ba zai tona asirin munafuncin da suke ɓoyewa a cikin zukatansu ba?
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم.
Allah ya ce inda mun ga dama, ya sallallahu alaihi wasallam, da sai mu nuna maka su, munafiki ne, munafiki ne, munafuka wance, munafuka wance, duk sai mu bayyana maka su ɗaya bayan ɗaya. Amma za ka iya gane su ta kan wasu alamomi nasu da za mu gaya maka.
ولتعرفنهم في لحن القول.
Za ka gane su a cikin zaƙin harshe, in suna magana ɗauro kamar sun fi kowa imani, nan kuma munafunci ya dangana a cikin zuciya.
والله يعلم أعمالكم.
Allah yana sane da ayyukan ku.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Lalle za mu dinga jarraba ku har sai mun bayyana wanda suke masu yin jihadi saboda Allah daga cikin ku, mu bayyana masu yin juriya kan jihadi din, sannan kuma mu bayyana abin da yake na labaran ku na biyayya ku da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا.
Wallahi waɗannan da suka kafirce da Ubangiji, na'am.
وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا.
Waɗanda suka kafirce, suka tare mutane gaban addinin Allah, sannan suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan abin da ya bayyana a gare su da gaskiya, ba za su cutar da Allah da komai da wannan ba, sai dai su ci kawo kansu.
وسيحبط أعمالهم.
Da sannu Allah zai lalata ayyukansu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku bi Allah, ku bi annabinsa sallallahu alaihi wasallama, kar ku dinga ɓata ayyukanku da saba wa Allah.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Wallahi waɗanda suka kafirce, sannan suka tare mutane ga barin shiriya, sannan suka mutu suna masu kafirci da Allah, har abada Allah ba zai musu gafara ba.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون.
Kada ku yi rauni, kada ku yi kira zuwa neman sulhu, ya ku sahabbai, ku ne a sama da kafirai ta kowane hali.
والله معكم.
Kuma Allah yana tare da ku a nasara da taimakon da zai ba ku.
ولن يتركم أعمالكم.
Sannan ba zai tauye muku ayyukanku ba, ladan ayyukanku kyawawa.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو.
Wallahi misalin rayuwar duniya ya tabbata kamar misalin wasa ne da rudi.
وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
Idan kun ba da gaskiya da Allah, kun tsoraci Allah, to lallai zai ba ku ladadakin ku, sannan ba zai dinga tambayan ku wasu dukiyoyi naku ba daban banda abin da ya ce ku bayan da zakka. To daga nan Allah ba shi da buƙatar komai daga dukiyarku.
إن يسألكموها فيحفكم.
Ba a cikin dukiyarku yau ce ku ba da kaza, gobe ku ba da kaza, jibi ku ba da kaza, to sai ku rowa, kuma sai Allah ya fito da kullace-kullacen da suke cikin zukatanku ga wanda musulunci. Saboda haka Allah baya buƙatar abin kowa daga cikin bayansa, kawai dai zakka ya ce a fitar sau ɗaya a cikin shekara, ita ma sai wanda yake da abin da ya cancanta fita masa da zakkar.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Faɗi kika ji ya ku waɗannan, daga cikin ku ne ake kiran ku da ku ciyar a cikin taimakon addinin Allah, daga cikin ku akwai wanda yake rowa da abin da Allah ya bashi.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Duk wanda yake rowa da abin da Allah ya bashi, sakamakon ruwan nan fa ina komawa ne zuwa kansa.
والله الغني وأنتم الفقراء.
Allah mawadaci ne kan wato gaba da dukkanin cewa ku ne mabukata zuwa Allah.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
In kuma kuka ƙi biyayya gare shi, to sai ya shafe ku, ya kawo ɗansa halitta daban bayan ya shafe ku. Sannan waɗanda zai kawo ba za su zama irin ku ba, su za su zama masu biyayya irin yadda yake so haka za su yi, ba yadda ku kuka yi ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, lalle mun yi buɗi gare ka, buɗi mabayyani.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Ubangiji ya gafarta duka abin da ya gabata a gare ka da abin da ya jinkirta, sannan kuma ya cika ni'imarsa a gare ka, sannan kuma wato ya cika ni'imarsa a gare ka, sannan kuma ya shirye ka zuwa tafarkinsa madaidaici.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Allah ya taimake ka taimako mabuwayi wanda babu kaskanci bayansa.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Shi ne sarkin da ya saukar da nutsuwa a cikin zukatan muminai don ya ƙara musu imani kan imaninsu.
ولله جنود السماوات والأرض.
Rundunar samai da ƙasai duka na Ubangiji ne.
وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ya tabbata masani mai hikima ga tsarinsa, ga halittarsa.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم.
Ɗayan shigar da muminai maza da mata aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashinsu, ya kankare musu miyagun ayyukan nan nasu.
وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Yin wannan a gurin Allah abu ne wanda ya kasance rabo mai girma.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء.
Yana yin wannan dan ya azabtar da munafukai maza da munafukai mata da mushrikai maza da mushrikai mata masu yin mummunan zato ga Ubangiji na cewa wai Allah ba zai taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
عليهم دائرة السوء.
Masu wannan mummunan zato, mummunan makoma ta tabbata gare su.
وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم.
Ubangiji ya yi fushi gare su, ya tsine musu albarka, ya yi musu tanadin wutar jahannama.
وساءت مصيرا.
Jahannama ta munana makoma gare su.
ولله جنود السماوات والأرض.
Duka rundunar sammai da ƙasai na Allah ne.
وكان الله عزيزا حكيما.
Ya tabbata mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Wallahi mu ne muka aiko ka ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana mai shaida ga al'ummarka a ranar alkiyama, kana mai albishir ga wanda ya ba da gaskiya daga bayan Allah da samun shiga aljanna, kana mai gargaɗi ga dukkanin wanda ya butulce wa Allah da shiga wuta.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه.
Dan su ba da gaskiya da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama, don kuma su taimake shi, sannan kuma su girmama shi.
وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Su dinga tsarkake shi a cikin safiya da yammaci.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم.
An saukar da wannan sanda aka yi bai'atul Ridwan, abin da ake ce masa al-Hudaybiyya. A nan ne wato inda aka cappa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah ido wannan bai'a da aka yi ya sa mata albarka, ya kuma karɓe ta, wanda kai tsaye Allah yake cewa duk wanda ya cappa da kai ya sallallahu alaihi wasallam a rannan, to wannan fa da Allah ya wannan caffar. Kowa ya ga cewa hannu manzo Allah yake buɗewa haka, tafin hannunsa na dama, kowa sai zo ya saka hannunsa sai su gaisa da shi. Iya manzon Allah alƙawarin zai kasance tare da shi, zai taimake shi, zai goyi bayansa, zai fifita Annabi alaihi salatu wasallam da ransa wanda yake tsakanin kirjinsa. Akan haka aka dinga wannan mubayar. Shugaba ya shimfiɗa tafinsa, kowa ya sa hannunsa ya yi bai'ar, amma tare da haka Allah ya ce to da shi ake wannan bai'ar. Kowa ya san yadun nan yadun Muhammadin ne sallallahu alaihi wasallam, amma kuma Allah ya ce masa yadun lahi. Wannan wani irin girma ne da Allah yake bashi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya samu wannan bai'ar, to shugaba Ubangiji yake cewa da Allah ya yi wannan bai'a, kuma wannan hannun da ya zama a saman hannunsu, to wannan kudurar Ubangiji ce, wanda ana nufin hannun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
فمن نكث فإنما ينكث على نفسه.
Wanda duk kuma ya warware wannan alƙawarin da ya yi tsakaninsa da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din, to sakamakon ware wannan fa zai koma kansa.
ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما.
Wanda kuma ya cika da abin da ya wa Allah alƙawari, to da sannan za mu cika masa lada mai girma.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا.
Sayyidina Usmanu ibn Affan, Allah ya kara masa yadda, yana wajen wata hidima da shugaba wato ya tura shi a sanda aka yi wannan bai'a ta Ridwan ta Hudaybiya. To shi baya nan, kowa ya zo ya yi. Shugaba alaihi salatu wasalam ya san irin abin da Allah ya tanadar wa duk wanda ya zo wannan bai'ar. Saboda haka sai kuma ya duba ya bai ga wannan masoyin nasa ba, Sayyidina Usman. Saboda haka duk kowa ya gama, kawai sai ya haka, sai ya haka da hannunsa na hagu, sai ya buga ce hadhihi yadu Usmana, hadhihi yadu Usmana, gashi na yi masa, ga yadun lahi, ga yadu Rasulullahi, suka da abu da lokaci ɗaya. Girman Sayyidina Usman ya isa. An ce zai zo ran alkiyama, da ya doso inda ake hisabi, Allah sai ce wuce ka tafiyarka, wuce, kada wanda ya duba wani abu nasa. Haka Allah zai masa, ya ce Allah kunya kai ke ji. Manzo Allah ya ce Usman, Allah yana jin kunyarka.
سيقول آمين.
Allah ya ba mu albarkacin su.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا.
Da sannu waɗanda suka zauna ba su zo sun yi caffan nan tare da kai ba da Larabawan ƙauye za su dinga cewa dukiyoyinsu ne da 'ya'yansu suka shagaltar da su ba su zo inda kake ba. Saboda haka suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ya nema musu gafar Ubangiji.
يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم.
Suna faɗa da harasansu abin da ba shi ne cikin zukatansu ba.
قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا وأراد بكم نفعا.
Ce ne wane ne yake mallakar amfani ko cuta in Ubangiji wato bai so haka da gare ku ba?
بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Sai Allah ya tabbata masani da abin da kuke aikatawa.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبهم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Allah ya ce babu abin da ya hana ku fitowa kawai sai mummunan zato. Kuna zaton cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fita da shi da muminai ba wanda zai dawo zuwa iyalansa har abada. Kun ɗauka cewa in sun fita kashe su za a yi. Shaidan ya ƙawata wannan a cikin zukatanku, don haka sai kuka ɓuya a gida kuna gudun kada kuma ku zo a kashe ku. Kuke mummunan zato ga Allah subhanahu wataala, kuka kasance mutane halakakku. Wannan shi ne ainihin abin da ya faru a kanku.
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Wanda duk bai ba da gaskiya da Allah da manzon sallallahu alaihi wasallama ba, hakika mun tanadi wutar sa'iro kafirai.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Mulkin sammai da ƙasai ya tabbata ga Allah, yana gafara ga wanda ya ga dama daga bayansa, yana azaba ga wanda ya ga dama daga bayansa.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayansa muminai.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم.
Da sannu waɗanda aka bari ba su fita yaƙi ba, in kun dawo zuwa gida kuka samu abin da kuka samu na maganinmu na Haibaru, za su dinga cewa wato su ma a bar su su bi ku don samu wani abu na abin da ke na ganima.
يريدون أن يبدلوا كلام الله.
Suna nufin su musanya zancen nan na Allah.
قل لن تتبعونا.
Har abada ba za ku sake bin mu zuwa wani yaƙi ba.
كذلكم قال الله من قبل.
Kamar haka ne Allah ya faɗa akan ku tun gabanin wannan rana.
فسيقولون بل تحسدوننا.
Za su dinga cewa in an ce ba za su je yaƙin nan ba, su dinga cewa to ai ne musu hasada ne, kada su je su ma su samu ganima da za a samu.
بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Allah ya ce bar wannan magana, ba wani abu na wannan, kawai dai sun kasance ba sa fahimtar addini sai kaɗan daga cikinsu.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون.
To tunda sun ce suna da sha'awar fita yaƙi, kuma Allah ya san munafukai ne, Allah ya san ƙarya suke yi, to Allah zai yanke musu hanzari. Aka ce da shugaba alaihi salatu wasalam, ga yawa wanda ba su je yaƙin nan ba na daga Larabawan ƙauyen da suke cewa suna so su bi ka, to faɗa musu da sannan za a gayyace ku zuwa yaƙi na waɗansu mutane wanda suke, amma fa mutanen nan jarumai ne, suna da tsananin bankashi a cikin yaƙi. Su ne Banu Hanifata daga cikin mutanen Yaman, an ce mutanen Farisa ne. Za ku je ku yi yaƙi a cikinsu, za ku yi sahu da sahu tsakaninku da muminai, ku ta yaƙarsu har sai sun musulunta.
فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا.
In kun bi abin da aka faɗa muku dan nan kun je, to Allah zai ba ku lada kyakkyawa.
وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
In kuwa kuka ba da baya irin yadda kuka saba kuka yi kafin yau, kuka irin halin naku wanda kuka saba, Allah sai muku azaba, azaba mai raɗaɗi.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Babu laifi ga makaho idan bai je yaƙi ba, babu laifi ga gurgu idan bai je yaƙi ba, babu laifi ga mara lafiya idan bai fita zuwa yaƙi ba.
ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار.
Duk wanda ya bi Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama, za mu shigar da shi aljannati wadda
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم وأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Wallahi Allah ya yarda da mu'minai lokacin da suke cafa gare ka ya sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya, ƙarƙashin wannan bishiya ta farar ƙaya, su 300,000 suka yi bai'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan cewa wato za su yaƙi Quraishu, sannan ba za su gudu su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba don tsoron mutuwa. Allah ya tabbatar da abin da ke cikin zukatansu na gaskiya da cika alkawari. Saboda haka sai ya saukar da nutsuwa a gare su, ya ba su buɗi makusanci, shine dagar Haibaru, wanda Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a kanta, aka yi nasara da waɗannan Yahudawa.
ومغانم كثيرة يأخذونها.
Kuma ganimomi masu yawa waɗanda sahabbai za su samu su.
وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya tabbata mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Allah ya muku alƙawarin ganimomi masu yawa, saboda haka za ku riƙe su da hannunku, za ku samu buɗe-buɗe, amma sai ya gaggauta muku samun wannan ganima ta Khaibaru, ya kame hannayen waɗancan mutane na Yahudawa ga buranku, don wannan a taimakon da ya muku ya zama aya ne ga muminai a bisa tabbacin nasarar da Allah ya ce zai ba su, sannan ya shirye su zuwa tafarki wanda yake madaidaici.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها.
Sannan kuma akwai wata nasarar da Allah ya ajiye muku ita, ba ku samu dama akan ta ba yanzu, ba ku kewaye da saninta ba, amma fa Allah ya santa. An ce ita ce ƙasar Farisa da ƙasar Rom.
وكان الله على كل شيء قديرا.
Allah ya tabbata mai iko ne shi kan komai.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار.
Inda kafirai za su fito su yaƙe ku, to da sun girka a guje su ba da baya tare ku, ba za su iya tsayawa su yaƙe ku ba.
ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Kuma ba za su iya samun wani mataimaki ko majibincin lamari ba Ubangiji ba.
سنة الله التي قد خلت من قبل.
Wannan al'ada ce ta Ubangiji wadda ta gabata tun a farkon halitta.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Ba za ka samu musanyawa ba ga al'adar nan ta Ubangiji.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم.
Shi ne sarkin da ya kame wato hannayensu a gare ku, ya kama hannayenku a gare su, wato abin da nan a Hudaybiya ɗin nan, bayan ya taimake ku a kansu.
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Ya tabbata mai gani da abin da kuke aikatawa.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله.
Waɗannan kafirai su ne suka kafirce, sannan suka tare ku ga masallaci mai alfarma, wato da kuma lokacin da hadaya wato tana nan a bar tsarewa a burin gurinta, suka hana hadaya ta kai inda ya kamata a kai ta, shine gurin da za a yanka ta.
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطئوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم.
Ba don waɗansu mazaje muminai da wasu mataye muminai wanda suke suna nan dankam a cikin Makka ba tare da kafirai, wanda ku ba ku san su ba, kar ku je ku faɗa musu ku karkashe su a halin ba ku san cewa muminai ne su ba. To ba don haka ba da Allah ya ba ku dama, ya muku izinin cewa ku shiga. Amma ya san kun shiga ɗin nan za ku shiga da ƙarfinku, za ku je ku samu muminai wanda sun yarda da Allah, sun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ku ba ku sani ba, sai ku karkashe su ba ku sani ba. Saboda haka a wannan karan ya ce ku haƙura ku dawo. Aka yi wannan sulhu na Hudaybiya na farko.
ليدخل الله في رحمته من يشاء.
Dan Allah ya shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa.
لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Inda za a ce waɗannan muminai su ware da kafiran da suke cikin Makka, to da sai mu azaba ga waɗanda suka kafirce din daga cikinsu, azaba ma abuciyar raɗaɗi.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية.
Lokacin da kafirai suka sanya marin baya irin marin bayan jahiliya a cikin zukatansu, shine tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, suka hana su shiga wato Makka.
فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها.
Sai Allah ya saukar da wato nutsuwarsa ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, haka kuma ya saukar da ita ga muminai wanda suke tare da shi, ya liƙa musu kalmar nan ta mai gadar da tsoron Allah, wato kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan kalma ta kasance dama su waɗannan sahabbai da Allah ya ba su ita, su suka fi kowa cancanta da ita, kuma dama ta su ci.
وكان الله بكل شيء عليما.
Ubangiji ya tabbata masani da komai.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
Wannan wato ta auku a sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wato a cikin wannan shekara ta Hudaybiya, sai mafarki cewa gashi ya shiga Makka, ya shiga Makka da shi da kullum sahabbansa, suna cikin aminci, ba wanda ya bajira a gare su wani abin da yake mummuna. Har ma an yi aikin umra An gama, masu ƙwalƙwal suna yi, masu saisaye suna yi. Da aka wayi gari, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ba sahabbai labarin wannan mafarkin da ya yi. Suka ji daɗi, suka yi farin ciki da wannan mafarki, wanda mafarkin ya nuna musu cewa kenan wannan fitowa tasu akwai nasara a ciki. Amma kuma da suka durfafo suka zo shiga Makka ɗin, sai kuma kafirai suka hana su. To wannan sai ya zama ya tsananta a gare su, har ta kai ga waɗansu munafukai sun fara sanya wani shakka da imaninsu a cikin zukatansu. To shine Allah ya saukar da wannan. Shine Allah ya saukar da wannan. Cewa kar ku damu da abin da ya faru a wannan lokaci, kun zo an hana ku shiga, kun yi sulhu kun koma. To lallai lokaci yana tafe wanda za ku shiga masallaci mai alfarma in Allah ya yarda. Kuna amintattu, kuna masu aski taltal, wasu ku suna masu saisaye. Kar ku ji tsoron komai har abada.
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Allah sai ya san, shi ya san abin da ba ku sani ba na daga wannan sulhu da aka yi, kuma wato da kuma abin da yake na gyara da amfani a ciki. Naka sai ya sanya buɗe wanda yake makusanci kuma bayan wancananka. Shi ne tabbatar da wannan ru'ya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan sanda wannan mafarki ya faru, cewa gashi dukkaninsu an ba su wani labarin cewa ga ru'yar da manzon Allah ya yi, suna ta murna, za mu shiga Makka, za mu je mu ibada a ciki. Kuma suka zo aka ce ku koma, ba za ku shiga ba. To wannan sai ya zama abin ya tsananta a gare su, hatta kai ga cewa shugaba alaihi salatu wasalam ya ce kowa ya je ya kwance haraminsa, a haƙura da wannan hukuncin da Allah ya bayan tunda an yi sulhu an tabbatar da matsaya guda ɗaya. To akwai waɗanda ya zama jin nauyin hakan ya sa suka kasa bin wannan umarnin. Ya ce a cire harami, suka ƙi cirewa saboda jin ciwon. Sun zo suna dab da shiga, an ce su koma, ba za su shiga ba. Kuma suna ganin a sannan suna da ƙarfi, suna da ikon da ko ta ƙarfi za su shiga, amma kuma aka ce kar a shiga. To shi ne abin ya tsananta gare su. To Allah ya kira rarrashin su da cewa za ku zo ku shiga ɗin fa. Domin a wannan hali har an sami Sayyidina Umar ya zo yake cewa da shugaba alaihi salatu wasalam, "Ya Rasulullahi, ba kan gaskiya muke ba?" Ya ce, "Wallahi kan gaskiya muke. Ba ka ba mu labarin cewa ka yi mafarki kuma ka ga cewa mun shiga garin nan, mun je muna cin amana, kuma ka gaya mana muka yi ta murna?" Ya ce, "Na gaya muku." Ya ce, "Amma na ce da ku a wannan shekarar?" Suka ce, "A'a." To wannan mafarki nawa da na yi gaskiya ne. Za mu shiga, ni da ku za mu shiga, amma ba a wannan shekarar Allah ya kaddara mu shiga ba. Saboda haka mafarki na yana nan, ba abin da ya canja shi. To abin da kuma ya faɗa da shi ne ya tabbata. Kuma Allah da ikonsa, wannan alƙawari, wannan sulhu da aka yi ya haifi alkhairi mai yawa. Sun koma Madina, sun zauna, sun sake haɗa ƙarfi. Musulunci ya ƙara ƙaruwa, sun daɗa haɗa ƙarfi, suka yi wata irin durfafo wadda ba wanda ya isa kuma ya tare su a wannan lokacin. Dole aka buɗa musu hanya, aka ba su suka shiga. Suka yi abin da suke so, wanda idan da ya ga dama, in yana so a sannan ma ya zama sa Makka ɗin, Makkan ta zama tasa, ta koma dama tasa ce, kuma ta sake zama tasa. To kuma da kansa yake cewa bara ya koma Madina ɗin.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Shi ne sarkin da wato Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya don ya rinjayar da addininsa akan dukkanin addinai.
وكفى بالله شهيدا.
Ubangiji ya tabbata, ya isa mai shaida kan wannan.
محمد رسول الله.
Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Su kuma waɗannan sahabbai da suke tare da shi, ga irin sifarsu da Allah ya ba su. Su masu kausasawa ne akan kafirai, sannan masu jin ƙai ne akan junansu.
تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
In ka ga sahabbai da sahabbai, irin yadda suke jin ƙan junansu, suke taimakon junansu, mutum ba zai ga wani abin sha'awa irin yadda sahabbai suke ƙaunar juna ba, da son juna da taimakon juna. Sannan mutum ba zai ga abin mamaki irin yadda sahabbai suke kausasawa akan maƙiya Allah ba. Al-Imam al-Busiri yana sifanta Irin yadda sahabbai suke wa kafirai idan aka zo wajen yaƙi. Yana cewa da su irin yadda aka san wato wanda yake yin tsire, ya yanyanka nama, sannan ya dinga tsira shi akan wannan tsinken, ya sa shi a wuta. Ba haka ake sa nama kan nama, yanka, yanka, yanka ba? Tsire mahauci yake wa nama in zai gasa shi, haka sahabbai suke wa kafirai da mashinsu. In suka tsiro wannan, su ƙara tsiro wannan, su ɗaga su akan mashi. Wato wannan yanka yankan da ake na nama, to kowane yanka shine misali kamar, wato kamar kafiri guda ɗaya. Sai su tsiro guda uku su haka da su, haka suke musu. Saboda shi dama mashi wanda ake gaya mana, wato shi ta'adinsa, illarsa ba ƙarfinsa ne yake yin aikin da ake so ba, ƙarfin dokin da ake kai. Saboda murɗa shi suke a nan, in suka murɗa shi haka, to sai su tsira kafiri da shi. Dokin shi ne zai da ƙarfinsa ne zai ɗaga mutum, sai ya tsire, sai ya sama da shi. To haka sahabbai suke wa kafirai. Amma in ka zo ka same su kuma su da sahabban junansu, sai ba za ka taɓa ganin abin sha'awa irin wannan ba. Son juna, tausayin juna, taimakon juna. Allah bai ba da wani tarihi wanda ya masala irin sahabbai yadda suke wa junansu da junansu ba. Shi ake gaya mana. Amin.
تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Wata sifar tasu su sahabbai, kana ganin su masu ruku'u, masu sajada, suna neman yadda daga Allah, suna neman fifiko daga gare shi.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Kuma wata alama tasu za ka gani a cikin fuskokinsu daga alamar sajada, yawan rusunawa ga Allah subhanahu wataala.
ذلك مثلهم في التوراة.
Irin yadda aka ji wannan sifofi, haka Allah ya sifanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura. To kuma yanzu za mu ji yaya kuma suke a cikin Injila.
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Misalin su kuma a cikin wato Injila, wato kai ka ce kamar misalin hatsi ne wanda wato ya ƙarfafa junansa, da can ya fito tun ana ganin rauninsa, kuma sai ya kauri, sannan kuma sai ya ƙarfafa junansa.
ليغيظ بهم الكفار.
Dan Allah ya fusata kafirai da su.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah ya alƙawari ga waɗanda suka ba da gaskiya, suka aikata aiki kyakkyawa daga cikinsu, yi musu alƙawarin gafara da kuma lada mai girma. Za mu ji a nan, wannan shi ne kamannin sahabbai a cikin Injila. Wannan kuma muka ji ɗazu kamanninsu ne a cikin Attaura. To kuma sai a haɗa da abin da aka faɗa a Attauran, kamanninsu a cikin Attaura ɗin, da wanda aka faɗa yanzu na cikin Injila ɗin. To kuma duk waɗannan kamannin gaba ɗaya a ina muka ji su? A cikin Alƙur'ani. Saboda ga su kuma a cikin Alƙur'ani. Sahabbai sun kai matsayin da Allah ya yi bayaninsu a Attaura, ya yi bayaninsu a Injila, ya yi bayaninsu a Alƙur'ani, da irin wannan sifofi na ban girma da Allah ya ba su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Wani daga cikinsu yana cewa a cikin yawonsu na taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kai ga sun samu kansu a cikin dajin da babu abinci, babu abinci, babu abin sha. Ya zama wato sai ganyayyaki suke ci, irin ganyen da raƙumi yake ci a daji, ganyen bishiya da ciyawa, shi suke ci. Har ta kai ga in suka tashi suka yi bayan gida, sai ga bayan gidansu irin na tumaki, bayan gidan nasu irin na tumaki, ƙulli, ƙulli, ƙulli da ya fito a bushe, saboda abincin tumakin suke ci. A kan me? A kan su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka samu kansu a wannan halin. Yanzu waɗannan bayin Allah, me za a yi musu a saka musu? Wane yabo za a yi musu zama ya yi daidai da wannan gudunmawar da suke wa Allah subhanahu wa ta'ala, suke wa manzon Allah? Me suka cancanta a gurin dukkanin mai imani na gaskiya? Ya so su, ya ƙaunace su, ya kiyaye alfarmarsu, ya musu kyakkyawar addu'a, kuma ya nemi albarkacinsu. Amma wani abin da yake ba wannan ba, duk wanda ya wannan to ba imani tare da shi. Saboda taɓa su, taɓa mutuncinsu, taɓa mutuncin shugaba ne.
Ai ba su da wata kima, ba su da wata daraja sai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya girmama su, albarkacin wa ya girmama su? Saboda shi. Saboda aka wulakanta su, ba su aka wulakanta ba, shi aka wulakanta. Wanda kuma ya wulakanta manzon Allah, wa ya wulakanta kai tsaye? Allah ya wulakanta. Yushaku an ya'khudhahu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku yi karambani tsakanin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama.
واتقوا الله.
Tsoron Allah.
إن الله سميع عليم.
Wallahi Allah mai jin maganganunku ne, masani ne da halayenku.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Wannan an saukar da ita lokacin da aka sami ɗan wani sabanin fahimta tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhuma. Ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shirin yana so a bashi sunan wani mutum, wani sahabi guda ɗaya wanda zai bashi amanar wasu jama'a a wani gari. To sai ya nemi shawarar su biyu cewa kuke gani a kawo. Sai Sayyidina Abubakar sai wuf, sai ce shi yana ganin a baiwa Aƙra'u ɗan Habisu, ni Sayyidina Abubakar. Shi kuma Sayyidina Umar sai ce yana ganin a baiwa Ƙaƙa'u ɗan Ma'abad. Sai sun samu sabanin fahimta. To har shi ne bayan Sayyidina Umar ya kawo nasa, Sayyidina Abubakar ya kawo nasa, sai Sayyidina Umar bai ji daɗi ba. Sai ya fara cewa, ya ce, "Abubakar, yanzu ne kai har ma wato har so kake yi wato a ce wani abu ya zo irin wannan, wato in faɗi ra'ayi kai kuma kawo saɓanin nawa." Ya ɗan fara ɗaga sauti, kamar abin ya ɗan ɓata masa. To shi ne Allah ya saukar da wannan. Kar ku yi karambani tsakanin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Idan kuna gabansa, kada ku ɗaga masa sauti, kada shashin ku ya dinga ɗaga sauti da shashi irin yadda kuke tsakanin abokanku da abokanku.
إن الذين يغضون أصواتهم عند
Saboda me? Saboda an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan aya da ban tsoro take, tana da ban tsoro. Ni ban ga abin da yake ban tsoro ma a cikin narkon da Allah yake yi akan janibin manzon Allah, ban taɓa ganin irin wannan ba. An saukar da ita akan waɗannan iyayen namu, an koya masa ladabi cewa kar su ɗaga sauti a gabansa. To kuma a ƙarshe sai Allah yake faɗar ga abin da ya sa ce kada a ɗaga sauti. Kada a ɗaga sauti a gabansa, ce saboda an tahbata a'malukum. Kuma mafi haɗarin, wa antum la tash'uruna. Abin da Allah yake faɗa a nan, wato mutum ya rashin ladabi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yana jawo Allah subhanahu wata'ala duk abin da mutum ya kyakkyawa, Allah ya lalata shi. Kuma abin haɗarin shine wa antum la tash'uruna. Allah zai lalata aikinka amma kai baka san ya lalata ba. Wallahi wannan da ban tsoro yake. Ko a haƙƙin Allah subhanahu wata'ala ba mu ji ya ce ga abin da za a yi zai lalata aikin mutum ko bai sanar da mutum ba. Amma a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kana masa rashin ladabi to zai lalata aikin kuma ba zai gaya maka ya lalata aikin ba. Kawai sai ka je inda kake tunanin kana da wata 'yan mafita, sai ga baka da komai. Ba zai gaya maka ba. Wataƙila idan a wani haƙƙin ne ka yi masa ba daidai ba, zai dinga ɗan maka ɗan wani hannunka mai sanda, ka gane cewa ba fa daidai kake ba, ba daidai kake ba, daidai kake ba, har ka gane ka gyara. Amma idan akan Annabi ne, ya ce ba zai maka wannan hannunka mai sandan ba, ƙyale ka zai yi kawai, kai ta yi. Sai an zo kuma sanda kake tunanin za ka samu wani abu a gurinsa, sai ce maka baka da komai, duk abin da kai na share shi, saboda kai wa Annabi na rashin kunya, kai masa rashin ladabi. To wannan shine abin tsoron. Wa antum la tash'uruna. Saboda haka babu abin tsoro irin hurumin Annabi. Wallahi duk mai hankali ya kauce wannan bala'in. Yanzu misali, ka tafi wani gari mai nisa, baka san kowa ba, baka da kowa a garin. Baka san kowa ba, baka da kowa a garin. Ka ɗauki guzurinka, Wanda zai ishe ka, ka ci ka sha, ka kiyaye mutuncinka a wannan garin da ka je. Kana sauka a cikin garin nan, shikenan, sai ka laluba ka ji ba wannan guzurin, baka da shi. Kai baka san kowa ba, baka da wanda zai taimake ka. Ba wuri ne wanda yake nan mutanen da suke al'ada irin taka ko ɗabi'a irin taka ba. Ya mutum zai samu kansa a wannan yanayin? A duniya ma kawai kenan fa, wanda a iya samun wata dabara wanda za a samu wata mafita da za ka ɗan samu sassauci. To wannan fa a lahira ake magana. Lahira ce inda daga nan ba wata magana kuma. Ba inda za ka je ka koma ka ce ba za ka je ka gyara, ko ka koma ka yi waya, ko ka ce wani ya taimake ka ya baka wani abu, ba wannan damar. Shikenan. Wannan abu da danja yake. Allah ya kiyashe mu. Ina tausaya masu wannan raukan, wallahi ina jin tausayin su.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى.
Wallahi waɗanda suke rufe sautinsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ƙasa ƙasa da muryarsu, wayannan su ne Allah ya jarabi zukatansu da tsoron Allah.
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Gafara da lada mai girma ta tabbata a gare su.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Kuma wallahi waɗanda suke kiranka daga bayan gida, bayan ɗakuna, suna kwarma maka kira, ya wane, ya wane, ya wane, yawancinsu duk ba su da hankali.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Da dai a ce sanda suka je neman ganawa da kai ɗin nan, in suka je su samu guri a ƙofar gidanka su zauna, sai sanda ka ga dama ka fito su ganka, amma kar su ce a ci ga su sun zo, balle su kwarma maka kira. Da sun yi haka, da ya zama mafi alkhairi gare su.
والله غفور رحيم.
Amma Allah mai gafara ne mai rahama. Saboda haka, wato a bisa bina'an akan wannan aya, yana da kyau idan ka je Madina, ka zo wajen ziyara, to muddin kana cikin wannan harami, musamman kada a dinga daga sauti, ko wani tsokane ka, ko wani neme ka da hira. To a wannan gurin ya kamata a kauce, a yi taka tsantsan, saboda wannan abin da Allah yake gaya mana.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Walid dan Uqbatu, ya ce ya je ya karɓo zakka a gurin kabilar Bani Mustaliq. To sai ya tafi kamar ya tafi, amma kuma sai ya dawo, sai bai je ba. Sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je sun hana shi, har ma sun tasan ma za su kashe shi. To da jin haka sai shugaba alaihi salatu wasalam sai ya shirya ɗamarar yaƙi, zai je yaƙe su, tunda an ƙi ba da zakka za a yi yaƙi ta ƙwato ta. Suna jin labarin cewa za a zo a yaƙe su, suka ce suka yi maza suka aika ɗan aike, suka ce a gaya wa shugaba alaihi salatu wasalam, wallahi babu wanda ya zo ya ce su ba da zakka, in ji shugaba. To shine Allah ya faɗa haka. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, idan wani fasiki ya kawo muku labari, to ku tafi a sannu, ku yi bincike, ku tabbatar da gaskiyar labarin ko kuma rashin gaskiyarsa, don kar ku je ku faɗa wa mutane bisa kuskure, bisa ba ku san hakikanin abin da ke cikin maganar ba, sannan a waye gari kuma kuna masa nadama kan abin da kuka yi a kansu.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم.
Ku sani lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ku, wanda inda yana dakata ku a cikin yawancin lamari da sai ku wahala.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم.
Sai dai Allah ne ya so yadda imani a cikin zukatanku, sannan kuma ya ƙawata imanin a cikin zukatanku.
وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.
Ya sanya wato a cikin zukatanku, ya sanya muku ƙin kafirci da ƙin fasikanci da ƙin saɓawa Allah.
أولئك هم الراشدون.
Kuma abota wannan su ne shiryayyu.
فضلا من الله ونعمة.
Dan fifiko daga Allah da ni'ima daga gare shi.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne mai hikima ne ga tsarinsa.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Lokacin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafe akan jakinsa, kuma a tare da shi akwai ba'adin sahabbai, to sai suka wuce ta gaban sarkin munafukai Abdullahi dan Ubayyu dan Salula. To sai jakin da Annabi alaihi salatu wasallam yake kansa sai yayi wato fitsari. To sai shi dan Salula wannan munafiki sai ya sa riga sai ya toshe hancinsa. Sai na Abdullahi dan Rawaha sai yake cewa wallahi Wato bawalin jakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi almiskin ka kanshi. To shine a nan sai aka fara samun, tunda shi ma dan Salulan akwai wato gungun munafukan tare da shi a sannan. To ga gungun munafukai, ga gungun sahabbai, sai aka fara za a fara canjin yau, aka fara duka da tanka da takalma da abubuwa. To shine Allah ya saukar da wannan.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
In jama'a guda biyu na muminai ya zama suka samu saɓani da junansu, wato suka kai za su yaƙi da saɓani da junansu, to sai ku sulhunta tsakaninsu. Idan kuka ga ɗaya za ta yi shishigi akan ɗaya, to sai ku haɗu ku yi taron dangi ku danne wadda take mai zaluncin nan har sai ta koma zuwa abin da yake na daidai da hukuncin Allah.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل.
In ta koma zuwa abin da yake na daidai, sai ku sulhunta tsakaninsu da adalci.
وأقسطوا.
Sannan sai ku yi adalci cikin wannan.
إن الله يحب المقسطين.
Wallahi Allah yana son masu adalci.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Wallahi muminai yan uwan juna ne a cikin addini, sai ku sulhunta tsakanin yan uwanku.
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Ku ji tsoron Allah don ku samu rahamar Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada waɗansu su yi gori daga cikin wato ‘yan uwansu, wataƙila wanda za ku yi gorin nan ya zama sun fi ku girma wurin Ubangiji.
ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Haka ma wasu mataye kada su yi gori waɗansu yanke na mataye, wataƙila wanda za a yi musu gorin nan ya zama sun fi su girma wurin Ubangiji.
ولا تلمزوا أنفسكم.
Kuma kar ku dinga wato laifanta rawukanku da kawukanku.
ولا تنابزوا بالألقاب.
Ku dinga jifan kawukanku da lakabai waɗanda suke miyagu.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Tur da sunan fasikanci bayan imani.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah baya son wulaƙanta juna, a dinga kiyaye alfarmar juna. So da yawa wanda za a gan shi a ga kamar ba kowa ba ne, to sai ya zama yana da martaba gurin Ubangiji. Shi ne kamar irin abubuwa, misali kamar wajen taro, an tashi daga masallaci nan, an tashi daga wajen karatun nan inda ake tatutu, ana ture-ture a wajen fita. Da yawa wanda za a gan shi ka ga kana ganin kamar ba kowa ba ne, ba komai ba ne, ka buge shi ka wuce. To wannan wato ta yi yana da wani matsayi gurin Ubangiji. Shi ne a nan shugaba yake cewa wato rubba ash'asa aghbara madfu'un inda Allah, madfu'un finna inda nasi, la in sa'ala Allah la abarrahu, law aqsama ala Allah la abarrahu. Yau wanda za a gan shi kansa burutsai, rigarsa a yayyage, amma wannan da kake ganin sa inda zai zo cewa Allah alwashi, Allah ba zai bashi ya kare ba. Allah ba zai bashi ya kare ba. Inda zai zo ya ce a lokacin da ba a san ba damuna ba, ya ce Ubangiji ga ni nan a zaune a nan, wallahi ba zan tashi daga nan ba, Allah sai ka saukar da ruwan sama, Allah ba zai bashi ya kare ba sai ruwan sama ya sauko. Ya ce Allah yana da irinsu da dama cikin mutane. Na gani a cikin wato Miftahu Sidadi na Shehu Muhammad Bello, yana ba da labarin bayin Allah waɗanda suke masu irin waɗannan mamakan. Ya ce an samu wani wanda wato ya zo yana tafe, sai ya ga wani gurin sallah ana sallar jam'i. To sai ya shiga kamar zai bi sallah, zai bi jam'i a gurin. To sai ya ji kamar limamin yana wato baya jawwada karatun yadda shi yake tunani. Sai ya wuce ya tafi wani masallacin. To a wannan daren sai ya ru'uya, a cikin ru'uyarsa ya kwanta yana bacci a mafarki, sai ya ga Manzon Allah sallama, sai ya bayyana a gare shi. Sai ya ce masa, wane, jiya ka wuce ta wuri kaza ka tadda wani limami, me yasa baka bi shi ba? Ce ai sai jiya ne kamar karatun nasa ne bai ƙayatar da ni ba. Sai ce da ka bi wannan jam'in, da duk zunubin ka Allah ya gafarta maka. To akwai irinsu da dama wanda kana ganin ba kowa ba ne, to a gurin Allah kuma kowa ne.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Wanda ba su tuba ba, to waɗancanan ka su ne azzalimai.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku nisanci yawancin zato.
إن بعض الظن إثم.
Lalle mafi shashin zato dai zunubi ne.
ولا تجسسوا.
Kada ku dinga bin diddigin mutane sai ka san meye wane yake ciki, ya sirrin wane, yau me yi, gobe me yi. Kar ku dinga haka.
ولا يغتب بعضكم بعضا.
Sashin ku su dinga raɗa shashi.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Yanzu ɗayan ku zai so a bashi iga naman ɗan uwansa yana gawa yana matacce, ya dinga cin naman ɗan uwansa yana gawa yana yanka yana ci? Za ku ƙi wannan.
واتقوا الله.
Sai ku ji tsoron Allah. Wanda duk kuka yi raɗarsa, kuka yi gibarsa, to kamar kun ci namansa ne yana matacce.
إن الله تواب رحيم.
Wallahi Allah mai yawan karɓan tuba ne, mai rahama ga bayansa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Ya ku mutane, lalle mun halicce ku daga namiji da mace, shine sayyidina Adamu da sayyidatina Hawwa'u. Sannan mun sanya ku tozannin nasaba, mun sanya ku ƙabilu ƙabilu daban-daban don ku dinga samun fahimtar juna da sanin junanku.
إن أكرمكم عند الله أتقيكم.
Amma fa ku sani, komai yawan ku da watsuwanku a cikin danginku da danginku, lalle mafiya girma a gurin Allah daga cikin ku su ne waɗanda suka fi ku tsoron Allah.
إن الله عليم خبير.
Ai Allah masani ne gaba da komai kamar da ya san zahirinsa.
قالت الأعراب آمنا.
Larabawan ƙauye suka ce sun gaskata, sun yi imani da zukatansu.
قل لم تؤمنوا.
Aka ce a ce ne musu ba ku yi imani da zukatanku ba a yanzu dai tukunna.
ولكن قولوا أسلمنا.
Sai dai yanzu a mataki na farko ku ce dai kun musulunta.
ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Amma imani bai riga ya gama shiga cikin zukatanku ba, da saura tukunna. Mataki an samu matakin islamu ya yi kyau, sannan a matsa gaba a kai makamin imanu. Ba lokaci da ake hawa makamato da darajoji ba.
وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا.
Kun bi Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallama a cikin imani da waninsa, ba zai tauye muku komai daga cikin ayyukanku ba.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne, mai rahama ga muminai.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Wallahi muminan gaskiya su ne waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da manzansa, sannan ba su yi shakka a cikin imaninsu ba, suka yi jihadi da dukiyoyinsu da rawukansu a cikin taimakon addinin Allah.
أولئك هم الصادقون.
Waɗannan su ne magaskata cikin imaninsu.
قل تعلمون الله بدينكم.
Sai ne yanzu ku ne za ku sanar da Allah addinin ku?
والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Bayan Allah shi ne yake sane da abin da ke cikin samai da ƙasai.
والله بكل شيء عليم.
Kuma Allah masani ne shi da kuma, sannan kuma duk da haka mu ko za ku gaya wa Allah abin da ke cikin zukatanku na imani?
يمنون عليك أن أسلموا.
Suna goranta maka sa ya sallallahu alaihi wasallama cewa wai su sun musulunta.
قل لا تمنوا علي إسلامكم.
Gaya musu ya sallallahu alaihi wasallama, kada ku goranta mu musuluncin ku.
بل الله يمن عليكم أن هديكم للإيمان إن كنتم صادقين.
To bar dai Allah shine zai goranta muku imanin nan naku dan ya shirye ku inda kun kasance masu gaskiya.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض.
Wallahi Allah yana sane da abin da ya buya a cikin sammai da ƙasai.
والله بصير بما تعملون.
Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
قاف.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
والقرآن المجيد.
Allah yana rantsuwa da Alqur'ani mai girma akan mai wannan rantsuwa kan Makka wasu ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Wanda sun yi mamaki wai dan mai gargaɗi ya zo musu daga cikinsu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kafirai suka dinga cewa kai, wannan dai wato abu ne wanda yake mai ban mamaki.
تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Allah ya ce yana sane da abin da ƙasa take tauyewa daga cikinsu, kuma littafi wanda yake kiyaye aikin kowa da komai shine Lauhul Mahfuzu ya tabbata gare shi.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Lallai sun karyata ne da Alkur'ani lokacin da ya zo musu, su sun kasance suna cikin lamari wanda yake mai aukawa cikin tuhuma.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Me yasa ba su duba, masu musun alkiyama, masu musun cewa Allah ba zai tashe su ba, su kalli sama mana su ga yadda Allah ya ta, yaya muka gina ta ba da al'amudi ba, ya muka yi mata ado da taurari iri-iri da rana da wata da ke cikinta, kuma gaba ɗaya cikinta ba wani abin da ke na tsagewa ko rushewa ko lalacewa.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Su duba su gaya muka shimfiɗa ƙasa, muka shimfiɗa ta kuma ruwa ne yake ƙarƙashinta. Sannan muka jefa mata duwatsu suka dinga tabbatar da ita don kar ta dinga karkacewa da wanda suke kanta. Sannan muka dinga fitar da dukkanin nau'i daban-daban na tsirrai wanda yake kyakkyawa mai kwarjini daga cikinta.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Duk wannan mun yi shi ne don ganawa da kuma tunatarwa ga dukkanin bawan da yake mai da lamarinsa da biyayya sai zuwa Allah.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Muka saukar daga sama, muka saukar da ruwa mai yawan albarka, sai muka fitar da wato gonakai da inabai daga ciki da kuma ƙwaya ta abin da yake abin girbewa.
والنخل باسقات.
Muka fitar da manya-manyan bishiyoyin dabinai zangan-zangan masu tsawo a cikin gonakin.
لها طلع نضيد.
Wadda take da huda mai hauhawar junanta.
رزقا للعباد.
Duk wannan muka yi shi don arzutawa ga bayi.
وأحيينا به بلدة ميتا.
Muka raya ƙasa busasshiya da wannan ruwan da muka saukar da shi a cikin ƙasar.
كذلك الخروج.
Yadda muka gwada ikonmu a cikin wannan tasirifi da muka yi wa ƙasa, haka za mu yi iko akan fito da ku daga cikin kaburburanku.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود.
Gabanin mutanen Makka, mutanen wato Rasu sun ƙaryata annabinsu shine Annabi Shu'aibu. Sannan mutanen Annabi Nuhu ma sun ƙaryata annabinsu. Samudawa sun ƙaryata Annabi Salihu. Adawa sun ƙaryata annabinsu Annabi Hudu.
وعاد وفرعون وإخوان لوط.
Adawa da Fir'aunu da yan wannan na Annabi Lutu.
وأصحاب الأيكة وقوم تبع.
Mutanen Aika su ne mutanen Annabi Shu'aibu din da mutanen Tubba'u sarkin Yaman wanda ya kira zuwa musulunci kuma amma ba su ba da gaskiya da shi ba.
كل كذب الرسل فحق وعيد.
Kowanne daga cikinsu sun karyata manzannin Ubangiji, idan haka sai azaban nan faɗin Allah na azaba ya tabbata a kansu.
أفعينا بالخلق الأول.
Yanzu gajiyawa muka yi da halittar na farko? A
بل هم في لبس من خلق جديد.
Bare su suna cikin kokonto a cikin tashinsu a cikin sabuwar halitta.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
Wallahi mu ne muka halicci mutum, mu ne muke sane da abin da ransa yake waswasi da shi.
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Mu ne makusanta zuwa gare shi daga wato majinaciyar wuyansa. Kuma Allah ya kusa da shi daga majinaciyar da ke kai jini ke kawa da ke cikin wuyansa.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Lokacin da masu karɓowa suke karɓowa suna zaune a dama da hauni suna dakonsa.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
A lokacin da mutum baya lafazi, baya furta wani abin da yake na zance, face a gabansa akwai mai kiyayewa wanda yake mazauni yana jiran abin da ya faɗa ya rubuta.
وجاءت سكرة الموت بالحق.
Magagin mutuwa ya zo masa da gaskiya.
ذلك ما كنت منه تحيد.
Ake cewa da shi lokacin mutuwa, aka ce wannan shine abin da kake gudu daga gare shi, kake tsorata daga gare shi, yau gashi ya same ka.
ونفخ في الصور.
Aka yi busa dan tashi daga cikin kaburbura.
ذلك يوم الوعيد.
Wannan rana ta busa shine ran da Allah yake alƙawarta wa kafirai azaba cikin ta.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Kowace rai ta zo tare da ita akwai mala'ikan da yake korata da wanda yake shaida gare ta kan duk abin da ta aikata a cikin rayuwarta.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Mala'ikun suna cewa lalle ka kasance cikin rafkana ga barin gamuwa da Allah a wannan rana, saboda haka a yau sai muka yaye maka abin da yake na rufinka, a yau ganinka mai kaifi ne.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Abin wakkalawa gare shi wanda zai azaba gare shi na mala'ika sai yake cewa wannan wanda yake zaune tare da shi ɗin nan mahalarci ne, mazauni ne.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Ya ce da mala'iku ku kama ku jefa cikin jahannama dukkanin kafirin da yake yawan kangarewa ga barin gaskiya.
مناع للخير معتد مريب.
Mai yawan hanawa ga alkhairi, sannan mai zalunci, sannan mai shakka a cikin addininsa.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Duk wanda ya sanya wani abin bautawa daban tare da Allah, a yau ku jefa shi ku sa shi a cikin azaba matsananciya.
قال قرينه ربنا ما أطغيته.
Abokin zamansa a duniya shine shaidan, a sannan sai ya dinga cewa ya ubangiji mu, ya dinga cewa yau ba shine fa ya batar da shi ba.
ولكن كان في ضلال بعيد.
Sai dai dama can ya kasance a cikin bata mai nisa ga barin gaskiya.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Allah sai ya faɗa wa shaidan ɗin da wannan almajirin nasa, ce ku daina mutu jayayya a gabana a yau, na riga na gabatar da narko a kanku, da kai shaidan ɗin da wannan ɗalibin naka da ya daka taka ya bi ka.
ما يبدل القول لدي.
Allah ya ce kuma shi gabansa ba a canja magana.
وما أنا بظلام للعبيد.
Allah ya ce kuma shi ba mai zalunci ne ga bayi ba, ba zai zalunci kowa ba, ba zai masa azaba ba in ba da laifi ba.
يوم يقول لجهنم هل امتلأت.
A ran da Allah yake tambayar jahannama, ina cewa da ta ya jahannama yaya?
وتقول
Kin cika ne ko kina buƙatar ƙara miki waɗansu?
وتقول هل من مزيد.
Ta dinga cewa ya ubangiji, ta dinga cewa ta cika, ta cika, ta cika, ubangiji babu kafar da zaka sake ƙara ko mutum ɗaya a cikina.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Kuma daidai wannan lokacin sai ake kusanto da aljanna ga ma'abuta tsoron Allah, ba tana mai nisa da su ba.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Ana cewa da su wannan ne abin da ake muku alkawarinsa ga dukkanin bawa mai yawan mai da lamarinsa ya zuwa ubangiji, mai kiyayewa ga iyakokin Allah.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Wanda ya ji tsoron ubangiji Arrahmanu lokacin ɓuyansa gabarin idanun mutane, kuma ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya gabarin munafunci da shirka.
ادخلوها بسلام.
Za a ce ku shiga cikin aljanna tare da gaisuwa da aminci.
ذلك يوم الخلود.
Wannan ce ranar tabbatar ku a cikin aljanna.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Abin da suke nema cikin aljanna, Allah ya ce ya tanadar musu a cikinta, sannan kuma waladaina mazidun, kuma akwai ƙari. Allah ya tanada a cikin aljanna, ya tanadi abin da baka ma san shi ba, ballantana kuma ka ce na taɓa ganin wannan a duniya. Akwai ni'imomi iri-iri da aka ajiye wanda sai a can ɗan aljanna zai gansu.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Idan wato wannan abin da Allah yake faɗa mana a nan, wanda yake yawo a ƙasashen duniya to shine zai fi gane wannan abin da Allah yake faɗa. Cewa lahum ma yasha'una fiha waladaina mazidun. Duk abin da 'yan aljanna suke so a cikin aljanna akwai, sannan kuma akwai ƙari a ciki. Ma'ana ya yi wani tanadi a aljanna wanda mutum zai ga abin da bai taɓa saninsa ba, bai taɓa ganinsa ba, sai ma ya tambaya ya ce wannan me? To abin da nake nufi a nan, nake cewa wanda yake yawo ƙasashen duniya to shine zai ga irin wannan abubuwa. Mutum sai ya je sai a ajiye masa wani abu, zai gane cewa, zai kasa gane cewa wannan me, a ce masa ai abinci ne, tun da yake bai taɓa ganin wannan abincin ba. Kowace ƙasa akwai irin kasa'isu da suke da shi, akwai irin abincinsu daban-daban, akwai irin tufafinsu, irin kayan saka wasu daban. Za ka ga kayan da baka taɓa gani ba, za ka ga abincin da baka taɓa gani ba a cikin duniyar ka da kake rayuwa a cikinta. To ya kuma aljanna za ta kasance? Sai an kawo mutum wani abin da wato bai taɓa gani ba. Wato shekarar da farkon zuwa na Ingila, London, sai na ga wata masara ba ta fi wannan ba, ba ta fi ɗan yatsa na haka ba, siririya haka. Sai na ce to wannan ya za a yi a cire 'ya'yan? Sai aka ce ai har totuwar ake ci. Ban taɓa ganin ta ba. To haka rayuwa take. To a duniya ma kana iya ganin wannan, to ballantana kuma muka je aljanna, a nan za ka yi ta ganin waɗannan mamaki na ubangiji. Allah ka ba mu.
آمين. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Ai mun halakar da yawa daga cikin wato jama'a kafirai kafin Qurayshawa. Mun halakar da wanda suka fi su tsananin damka, suka dinga lalibe a cikin ƙasa, suna tunanin ko akwai inda za su buya. Sanda wannan azaba ta zo, ai ba su iya samun inda za su buya din ba.
إن في ذلك لذكر لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Wallahi a wannan abun ambato akwai wa'azi ga wanda ya kasance yana da hankali, ko kuma ya miƙo kunnensa yana mai sauraron abin da za a faɗa da zuciyarsa.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Wallahi mun halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a cikin miƙidarin kwanaki 6.
Kuma babu wani abu na wahala da ya shafi Allah subhanahu wata'ala, ballantana ya buƙaci hutu. Wannan raddi ne Allah ya wa Yahudawa da ya ce ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6. Sai suka ce to ai kwanaki 6, ai sati yana da kwana 7 ne, to me yasa ba halicce su a kwana 7 ba? Suka ce wai wannan kwana ɗayan da Allah ya cire wai hutawa ya a ciki. To shine Allah ya ce ma masana min lugubi, ba wani abu na wahala da ya shafe mu, ballantana mu buƙaci wani abu na hutu.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Ya haƙuri ya sallallahu alaihi wa sallama kan abin da suke gaya maka, kai tasbihi kana mai haɗa da godiyar ubangijinka kafin hudowar rana da kuma kafin faduwarta.
ومن الليل فسبحه وإدبار السجود.
Haka nan daga cikin dare kai tasbihi gare shi da lokacin ba da bayan taurari.
واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب.
Sauraro lokacin da
يوم يسمعون الصيحة بالحق.
Ran da za su dinga jin kira da gaskiya shine sanda za a umarci shi mala'ika Israfilu din a ce da shi wato je ka kai shela cewa kowa ya tashi. An ce zai zo cikin tsakiyar Baitul Maqdisi, akwai wani dutse, wata sahara, to zai hau kanta, to sai a ji yayi wata kalma kama haka zai dinga cewa ya ayyatu hal izamul baliyatu, ya ku kasusuwa wanda suka tsufa suka zama ƙasa a cikin zukata a cikin ƙasa, wal awsadul mutaqatti'atu, ya ku jijiyoyi wanda kuka tsintsinke da junan ku kuka zama ƙasa, wal luhumul mutamazziqatu, ya ku namomi da kuka kekkece kuka zama ƙasa, washu'urul mutafarriqatu, ya ku gasu da kuka rarrabu da juna kuka zama ƙasa. Inna Allaha ya'murukunna an tajtami'ina li fasli qada'i, lalle Allah ya muku umarnin cewa ku haɗu dan yau zai raba hukunci tsakaninku. Kowa sai ya haɗu da juna, sai kawai ana tashi.
ذلك يوم الخروج.
Wannan ce ranar fitowa daga cikin kabari.
إنا نحن نحيي ونميت.
Allah ya ce wallahi shi yake kashewa, shi yake rayawa.
وإلينا المصير.
Ko mata tabbata zuwa gare shi.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا.
Ran da ƙasa take kecewa da sauri a garin su don su fito daga cikinta.
ذلك حشر علينا يسير.
Wannan tashi ne wanda ke son sauƙa a gare mu, ji Ubangiji.
نحن أعلم بما يقولون.
Mu ne masana da abin da suke faɗa maka ya sallallahu alaihi wa sallama.
وما أنت عليهم بجبار.
Kai ba mai kilisa ne gare su kan ba da gaskiya ba.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Mai gargaɗi da Alƙur'ani ga wanda yake tsoron narko, su ne muminai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والذاريات ذروا.
Allah yana rantsuwa da iskokin da suke daidaita turbaya suke bazata bazawa.
فالحاملات وقرا.
Ina rantsuwa da gizagizai da suke ɗauke da ruwa suke tsintsir da nauyin da yake tare da ruwa din a cikin sama.
فالجاريات يسرا.
Ina rantsuwa da manya-manyan jiragen ruwa da suke gudana akan koguna cikin sauƙi.
فالمقسمات أمرا.
Ina rantsuwa da masu rarraba al'amura na daga arziki da ruwa da wani su tsakanin bayi na daga mala'iku.
إنما توعدون لصادق.
Me dalilin wannan rantsuwa? Shine wallahi abin da ake muku alƙawarin sa na tashin nan fa wallahi gaskiya ne.
وإن الدين لواقع.
Wallahi sakamakon kowa a ba wa kowa sakamakonsa shi ma wannan sai ta auku.
والسماء ذات الحبك.
Allah yana rantsuwa da sama mabociyar hanyoyi da mala'iku suke kai kawo cikin su.
إنكم لفي قول مختلف.
Ga ku masu sabawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuna cikin maganganu masu sassabawa. Wani lokaci sai su ce da shi mawaƙi, wani lokaci kuma su ce masa matsafi, wani lokaci boka. Haka dai suke yawo da maganganu na jifa ya zuwa gare shi.
يؤفك عنه من أفك.
Ana kawar da wanda aka juyar da shi gabanin ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda Allah bai so ya ba da gaskiya da shi din ba, to sai a karkatar da shi. Ko ya so ya ba da gaskiya ba zai iya ba da gaskiya ba.
قتل الخراصون.
An tsinewa waɗanda suke makaryata, masu magana mai sassabawa, wanda suke dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
الذين هم في غمرة ساهون.
Wanda suke masu rafkana a cikin magagin jahilcinsu.
يسألون أيان يوم الدين.
Suna tambayar cewa wai yaushe ne ma ranar sakamakon.
يوم هم على النار يفتنون.
Aka ce ita ce ran da ake jarraba su ake kona su a cikin wuta, nan ne ranar sakamakon.
ذوقوا فتنتكم.
Ana cewa da su ɗanɗan azabar ku.
هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Wannan azabar da ake muku ita ce abin da a duniya kuke cewa ai maza maza ai muku ita.
إن المتقين في جنات وعيون.
Amma ma'abuta tsoron Allah sun tabbata a cikin aljannatai da idandunan ruwa cikin aljanna.
آخذين ما آتاهم ربهم.
Suna masu karɓar abin da Ubangijinsu ya ba su.
إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Hakika su sun kasance gabanin wannan masu kyautatawa ne ga ayyukansu.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Sun kasance kaɗan ne ƙwarai a cikin bacci suke, a cikin dare suke bacci.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Sauran lokacin kuma sai su ta sallah, suna ta ambatan Allah, suna neman gafararsa. In kuma lokacin sahur yayi, sai su ta neman gafarar Ubangiji.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Sannan sun ware wani haƙƙi a cikin dukiyoyinsu wanda suke bewa wanda yake da buƙata, wanda zai iya tsaga nasa ya tambaya su bashi, wanda ma kuma yake yana da buƙatar amma ba zai iya roƙa ba, shi ma suna bashi.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Kuma ga ayoyi nan ga masu kankancewa da ganin ikon Allah a cikin ƙasa, na daga duwatsu da koguna da bishiyoyi, 'ya'yan itaciya, tsirrai da wasunsu.
وفي أنفسكم.
Ga ayoyi nan birjik a cikin kawukanku. Sai mutum ya rasa ta ina zai fara. Ta halittar da take cikin ƙwallon kan mutum, ta ita za a fara tunanin, ta ido da mamakan da suke cikinsa, ko kuwa kunne, ko kuwa hanci, ko kuma baki, ko haƙori, ko kuwa wuya, ko ƙashin, ko kuwa halittar da ke cikin ƙirji irin su ƙoda, irin su wato maƙogwaro, ko kuwa abin da ke cikin ciki kamar su kayan ciki, ga su nan, irin su hanji, yadda mutum zai sha ruwa da abinci ta maƙogwaro guda ɗaya, amma kuma in ya shiga ciki, ya rabbul izzati, a wajen fitowa sai ya ware wannan ruwa sai ya fita ta mafitsara, ya ware abinci ya fita ta wajen fitarsa. Ta mashiga ɗaya suka shiga, amma ta wajen fita kuma za a bambanta musu, ba za a ga wannan ya haɗu da wannan ba. Ko kuwa ni'imar ƙashi, ko kuwa ni'imar ƙwaƙwalwa, ko kuwa ni'imar ƙafafuwa, ga su nan. Ta ina mutum zai fara tunanin irin mamakin da Allah ya dunƙule a cikin halittarsa shi kansa, ko kuwa ainihin gudan ran nasa? Shi ne wasu ne ke cewa, "Wa tahsabu annaka jurmun saghirun wa fika ntawal alamul akbar." Kai mutum sai ka dinga ɗaukan cewa kai wani guntuwar halitta ce, wanda duk al'alamul akbar Allah ya dunƙule su a cikinka. Allah ya wasu abubuwa wanda suke masu kama da sama, masu kama da sirrin sama a cikinka. Ya yi abubuwan da suke masu kama da sirrin abin da ƙasa take yi daga cikinka. Ya yi abin da yake mai kama da sirrin abin da ruwan sama yake a jikinka. Ya yi abin da ƙasa take bayarwa na sirrinta a cikin jikinka. Da yawa daga duk mahalukat masu ban mamakin nan Allah, an ɗauko wani yankinsu an dunƙule a cikin jikinka kai ɗan adam. To akwai mamakai na Ubangiji wanda Allah yake son kullum mutum ya dinga dubawa, yana ganin irin abin da Allah ya ajiye masa. Saboda haka a nan sai ka ga wayanda suke cewa ba za su yi imani da Allah ba saboda ba sa ganinsa. To ga abubuwa nan birjik a cikin jikinka. Yanzu baccin da mutum yake zuwa yana yi, yake tasowa, yake danne shi, mutum zai inkarin ba bacci? To amma yana ganin baccin? Baya ganinsa. Yunwa ga ta nan a cikin jikin mutum. Hankalin mutum, in an ce mutum ya nuna inda hankalinsa yake a cikin jikinsa, ba zai nuna ba. To bai da hankalin ne ko kuwa? Ran mutum, in an ce nuna inda ranka yake a cikin jikinka, za ka nuna? Da yawa abubuwan da suke tabbas ka san akwai su, amma in an ce ka nuna su ba za ka iya ba. Amma kai ka san akwai su. Shi ko Allah subhanahu wataala ba wai ma irin wannan ɗin ba, a'a, shi bayyana tasa ce ma ta yi yawa, shi yasa aka kasa ganinsa. Bayyana ce ta yi yawa, shi yasa amma ya kasa ganuwa. Kuma an yarda cewa tsananin bayyana tana komawa ta zama kuma ta zama makanta. Kamar jemage ne. Shi jemage, tsarin da Allah ya masa, ba zai iya gani ba sai rana ta faɗi. Hasken rana ya masa yawa. Ba zai iya gani ba sai bayan faɗuwar rana da aƙalla minti 3 zuwa minti 5. Sannan zai ga abin da ake ciki. Jemage ce don babu rana. Don me? Wai don shi baya ganin ta. Ai, bai mana adalci ba. Mu muna ganin ta. To saboda haka Ubangiji subhanahu wataala a bayyane yake. Tsananin bayyana ne ma haka masana suke cewa tsananin bayyana ne ta sa har ma sai zama ba a ganin sa ɗin. Yanzu zanen nan na hannun mutum gashi kullum akan ba da misali da shi. Zanen nan da Allah ya yi wa kowa, idan mutum ya haka zai gan shi rangadadau.
Amma da mutum zai dinga karrabawa, yana matsawa, yana matsawa, yana matsawa, yana matsawa, har akwai haddin da in ya kai a cikin idon nasa da kuma zai daina ganin wannan zanen. Wannan muri-murin fa, ba babban ba, muri-murin nan kana ganin sa haka, kana gani, kana gani, to ita turawa, kana matsa, kana matsa, ka je har inda zai zama yayi kamar zai shiga idon, za a ga wannan zanen. To shikenan sai ka ce babu shi. Haka haka abubuwa suke.
أفلا تبصرون؟
Me yasa ba ku azantuwa?
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Arzikin ku yana cikin sama, domin ruwa wanda ya zama shine musababiya na samun arzikin iri-iri yana nan daga sama yake saukowa, da abin da ake muku alƙawari shi na hukuma.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Ina rantsuwa da Allah mahaliccin sama, sammai da ƙasai, wallahi tashin alƙiyama gaskiya ne, don misalin abin da kuke furuci da shi.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin labarin baƙin Annabi Ibrahim masu girma su 12 nan, su ne mala'iku wanda hadda Jibril a cikinsu, shin ka samu labarin su?
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
Lokacin da suka shiga ga Annabi Ibrahim suka ce masa assalamu alaikum.
قال سلام.
Ce da su wa alaikum assalam.
قوم منكرون.
Ce amma ku mutane ne ku da ba san ku ba.
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Ya tashi da sauri ya shiga zuwa iyalansa, ya kawo ɗan maraƙi, aka yi tanda, aka gashe shi, aka gabatar musu.
فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟
Ya gabatar da shi zuwa gare su amma ba su ci ba, sai ce bismillah, ya ba za ku cin abin da na kawo muku na girmamawa gare ku?
فأوجس منهم خيفة.
Sai suka ƙi ci. To ƙin cin nan da suka yi sai ya jefa tsoro a cikin zuciya, sai ya ce anya ko waɗannan mutanen mutane ne?
قالوا لا تخف.
Suka ce kar ka ji tsoron komai.
وبشروه بغلام عليم.
Suka ci mala'iku ne, mala'iku ba mu da buƙatar zuwa abinci, saboda haka mu ci abincin ka ba. Suka yi masa albishir da samun ɗa mai yawan ilimi, shine Annabi Ishaq.
فأقبلت امرأته في سرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Matarsa Saratul Khalil tana jin an ce an zo da albishirin za a samu ɗa, sai ta cika da farin ciki, ta taho inda suke tana ta ihu, tana ta hayaniya, ta dinga marin kanta. Al'ada ce ta Ali Ibrahim na wannan lokaci, idan suka ji abin da ya faranta musu sai su dinga marin kansu. Ta ce ya za a ce ina tsohuwa bakarara, ban taɓa haihuwa ba shekaru 100 ba ɗaya, mijina yana da shekara 120, kuma a ce an zo mana albishirin za mu haihu.
قالوا كذلك قال ربك.
Mala'ikun suka ce yadda ke mun gaya maki ɗin nan sai ta tabbata, za ku haifi ɗa, ɗan tsofaffi zai fito, ɗan tsoho da tsohuwa sai an gan shi.
إنه هو الحكيم العليم.
Allah shine mai hikima masani cin halittarsa.